Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Daga Taimako na Ɗaya, wanda Sadnaf ta rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, salamu alaikum. Littafin Daga Taimako na Ɗaya, True Life Story. Wata matashiyar budurwa na hango a zaune a kan tabarma, tana ta guga, da gani kayan mijinta take gogewa. Muhibba kenan, wacce bata fi wata 5 da aure ba. Gidanta makaɗaicin gida ne, don wanda take aure ba mai ƙarfi ba ne. Falo ɗaya ne da ɗakuna biyu, sai kicin da toilet. Mijinta Abdulmajid malamin makarantar primary school ne, daidai gwargwado suna cikin rufin asirin Allah. Auren soyayya suka yi. Muhibba tana da kirki sosai, ga kyauta, tsafta a wajenta ba a magana. Dan in ka shiga gidanta kamar kar ka fito, sabida ƙamshi da tsafta da gidanta ke da shi. Kayan mijinta da ta wanke take gogewa, ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gidan. Ɗaga murya ta yi ta ce, "Waye?" Ji ta an ƙara ƙwanƙwasawa ba tare da an yi magana ba. Miƙewa ta yi ta nufi ƙofar don ta ga wa ke ƙwanƙwasawa. Doguwar riga ce a jikinta, ta yi fakin ba ɗankwali a kanta. Daga bayan ƙofar ta ɗan tsaya, ta buɗe ƙofar, tana leƙo da kai don ta ga waye. Wani irin faɗuwa gaban ta yi, jikinta ya ɗau rawa sakamakon tozali da ta yi da wata farar mata mai tsayi. Idonta manya-manya, girmansu ya wuce misali. Tsayinta ma ya yi yawa. Farinta wani irin ɗaukar ido ya ringa yi. Gashin girarta jajaye ne, haka ma leɓenta. Murmushi wannan matar ta yi mata ta ce, "Ki haƙuri, na zo na takura ki da ƙwanƙwasa ƙofa. Don Allah fitsari ne ya matse ni, shine nake so ki taimaka min in yi, don ban san kowa a nan ba." Muhibba tun da ta fara magana, gabanta ya fara tsananta faɗuwa, ta kuma kasa addu'a don matar yanayinta a bar tsoro, don za ta iya cewa tun da take bata taɓa ganin mai irin tsayinta ba. Daurewa ta yi ta ce cikin rawar baki, "La, ba komai, shigo ki." Da sauri matar ta shiga ciki, ta tsaya a tsakar gida. Muhibba kuwa kamar ta bar gidan da gudu, don wani irin tsoro ne ya rufe ta. Gashi tana so ta yi addu'a ta kasa. Daurewa ta yi ta shiga, ta yi hanyar da banɗakin yake, ta ce mata, "Bismillah, ga banɗakin, akwai ruwa a ciki." Gani ta yi matar ta nufo ta kamar ba tafiya take ba, turo ta ake. Ware ido ta yi tana kallonta cikin tsananin tsoro da tashin hankali. Da sauri ta fi kafarta da kallo, ta ga babu alamar kafa, illa ma doguwar riga da ke jikinta kawai da ke jan ƙasa. Jikinta ne ya ɗau rawa. Kafin ta yi yunƙurin yin wani abu, wuf, matar ta shige cikin banɗaki, ta rufo ƙofar. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Muhibba ta ce cikin tsananin tsoro da faɗuwar gaba. Hanyar waje ta yi da sauri, ta je ta tsaya daga bakin ƙofar tana kallon banɗakin. Shiru shiru, matan nan bata fito ba. Tsoro ne ya ƙara rufe Muhibba. Ta ɗaga murya ta ce, "Baiwar Allah, har yanzu baki gama ba?" Shiru ta ji ba a yi magana ba. Hakan ne ya sa ta yi waje da gudu, ta nufi gidan da ke kallon gidanta. Gidan Surayya maƙociyarta ce, suna mutunci sosai da ita. Bubbuga gidan ta ringa yi da sauri tana kallon gidanta. Surayya ƙin buɗe ƙofar ta yi, sai da ta ce, "Muhibba, kin tabbata ke ce?" "Ni ce mana, yi sauri ki buɗe min." Buɗewa Surayya ta yi a hankali ta leƙo da kanta, ita ma kana ganinta ka san a firgice take. Da sauri Muhibba ta shige, kafin ta yi magana Surayya ta ce, "Ke ma kin ganta ko?" Cikin tsananin tsoro Muhibba ta ce, "Wace ce?" Cikin sauri ta ce, "Baki ga wata farar mata mai kama da aljana ba? Gidan nan ta zo wai in taimaka mata, fitsari take ji. Tuna na rufe ƙofa ta, don wallahi baki ganta ba, kamar ba mutum ba." Tunda Surayya ta fara magana jikin Muhibba ya fara rawa, gabanta in banta faɗuwa babu abin da yake. Daurewa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Surayya, na shiga uku, na lalace. Wallahi ta zo gidana, tunda ta shiga banɗaki ta ƙi fitowa har yanzu. Na shiga uku na, daga taimako zan jawo kaina bala'i. Dan Allah zo ki raka ni in ga mai take yi a banɗakin tun ɗazu." Wani irin tsalle Surayya ta buga ta yi gefe ta ce, "Wa tab, Ba zan iya raka ki ba. Wani tsautsayi ne ya kai ki kika barta ta shigar miki gida? Wallahi wannan da gani ba mutum bace, aljana ce. Ai tun kafin Surayya ta rufe bakinta, Muhibba ta ɗora hannu a ka ta ringa kuka tana ta shiga uku, ta lalace. Yanzu Surayya ya zan yi? Wallahi tana cikin banɗaki har yanzu bata fito ba. Salati Surayya ta yi ta sa hijabinta ta ce, mu je in raka ki, Allah ya sa ba aljana bace. Riƙe hannun juna suka yi suka nufi gidan, gabansu in banda faɗuwa babu abin da yake, dan Muhibba har wani gumi take. Suna zuwa ƙofar gidan, Surayya ta yi sauri ta koma bayan Muhibba. Muhibba ita kuma ta ja da baya da sauri ta juya tana kallon Surayya. Haba dan Allah Surayya, me yasa kike min haka ne? Ko ba za ki raka ni ba ne? Muhibba ta ce cikin rawar baki, dan ƙiris take jira ta zuba a guje saboda tsananin tsoro. Surayya cewa ta yi, ki ji ki da wani zance, in ba zan raka ki ba zan biyo ki ne? Kawai dai tsoro nake ji, dan wallahi matan nan da ƙyar in ba aljana ba ce, kin ga tsayinta kuwa? Katse ta Muhibba ta yi da sauri tana ƙara ja da baya ta ce, haba Surayya, ya kike kuma tsoratar da mu? Dan Allah mu je ki raka ni, insha Allahu ma ba aljana ba ce. Mu yi addu'a kafin mu shiga ciki. Na yarda za mu shiga ciki, amma ke za ki yi gaba in bi ki a baya. Surayya ta ce tana ƙara laɓewa a bayan Muhibba. Hannunta Muhibba ta riƙe gam suka fara addu'o'i. Sai sun je za su shiga sai su dawo a guje. Sai da suka yi haka har sau uku, a na huɗu ne Muhibba ta daure suka shiga gidan. A bakin ƙofa suka tsaya suna kallon banɗakin. Yana nan a rufe kamar yadda yake. Cikin tsananin tsoro Muhibba ta ce, baiwar Allah, dan Allah ki fito, har yanzu baki gama ba ne? Kar ki cuce ni daga taimaka miki. Motsi suka jiyo daga banɗakin suka yi waje da gudu. Surayya kuwa cikin ƙiftawar ido ta shige gidanta tana ƙoƙarin rufo ƙofa. Muhibba ce ta yi saurin shigewa ta ce, Surayya, wai me haka ne? Mai yasa kika gudu kika bar ni? Ai da kin tsaya mun ga fitowarta, in ke ce kin san ba zan miki haka ba. Ɗaga wuya Surayya ta yi tana kallon ƙofar gidan Muhibba ta ce, ki yi haƙuri Muhibba, wallahi tun da naga wannan matar na rasa nutsuwata, wallahi wani irin tsoro nake ji. Kin ga bari mu samu namiji ya shiga ya duba mana ita. Kuka Muhibba ta fashe da shi tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ni Ummi. Sunan da iyayenta suke kiranta da shi kenan. Daga taimako na janyo wa kaina masifa. Tsayuwar mashin a ƙofar gidan Surayya ne ya katse mata maganar da take yi. Ayuba mijin Surayya ne ya dawo. Da sauri Surayya ta yi waje ta gaya wa mijinta abin da ya faru. Salati ya yi ya kalli Muhibba da ke tsaye a bakin ƙofa tana ta kuka. Tambayar ta yayi yadda aka yi, ta kuma ba shi labarin abin da ya faru. Addu'a ya yi a ransa ya ce su biyo shi a baya. Tsoron da suke ji ya ɗan ragu sakamakon sun samu mai taimaka musu. Muhibba tana daga bayansa, Surayya kuma tana daga bayanta, a haka suka shiga gidan. Banɗakin ta nuna mishi. Ya nufi banɗakin yana addu'a. Su kuma suka tsaya daga bakin ƙofa suna kallon banɗakin. In banda faɗuwa babu abin da gaban Muhibba ke yi. A'uzu bi kalimatillahi tammat. Ayuba ya karanta har ƙarshe. Tura ƙofar yayi gaba ɗaya ya ga babu kowa. Juyowa yayi ya kalli su Muhibba da ke neman sakin fitsari a wando sabida tsananin tsoro. Durƙushewa ta yi a lokacin da ta ga ba kowa a banɗakin. Kuka ta fashe da shi tana nuna banɗakin. Wallahi aljana ce ta shiga banɗakin nan. Ta ina ta fita? Oh, ni Ummi daga taimako na janyo wa kaina. Mijin Surayya rufo ƙofar banɗakin yayi, yayi hanyar waje suka bi shi da sauri. Don Surayya har ta yi gaba. Ayuba tsayawa yayi ya ce wa Muhibba, ki kwantar da hankalinki, babu kowa a gidanki. Wataƙila ma idonki ne yake gane miki kin ga wata ta shiga banɗakinki. Da sauri Surayya ta katse shi tana wallahi Ayuba aljana ce, ni ma na ganta da idona. Dan gidana ta fara zuwa, ina ganin ta na rufe ƙofata don wallahi baka ganta bane, kana ganin ta ka san ba mutum bace. Ban san tsautsayin da ya sa Muhibba ta barta ta shigar mata gida ba. Jikin Ayuba ne ya yi sanyi da ya ji abin da Surayya ta ce. Muhibba kuwa ta ƙara rushewa da kuka tana Allah ya sani taimakonta na yi, ban san aljana ba ce. Ni yanzu mai zan cewa Abdul gashi ya kusa dawowa, ko girki ban ɗaura ba. Ayuba kwantar mata da hankali ya fara yi yana karki damu Muhibba, ai Allah ya ga zuciyarki, taimako kika yi niyyar yi, Insha Allahu Allah ba zai ba ta ikon cutar da ke ba. Juyawa ya yi ya kalli Surayya da ke zara ido ya ce mata, je ki raka ta ta ɗora abincin, lokaci na tafiya. Da sauri Surayya ta ja da baya. Ayuba, wallahi ni tsoro nake ji, dan baka ga matar ba ne. Wani kallo ya watsa mata, ta ja bakinta ta yi shiru. Wuce ki raka ta, ba na son shashanci. Ke kin isa ki ga aljana da idonki? Ni ma fa ban ɗora girki ba. Eh, wuce ki je, zan ɗora mana, ai ni ma na iya girkin. Ayuba ya ce yana janyo hannunta. Muhibba ita dai tana tsaye tana kallon su. A zuciyarta kuma tana tunanin yadda za ta kwashe da Abdulmajid. Dan yana da tsatsauran ra'ayi, dan ya sha yi mata warning akan kwashe-kwashe. Da lokacin da take amarya, yaran makota haka suke cika mata gida. Ita kuwa da yake ba ruwanta, murna take yi ta shiga tsakiyarsu su yi ta hira. Sai da Abdulmajid ya taka mata birki tukuna. Don ko ƙawayenta daina zuwa gidanta suka yi, don sun ce mijinta baya son mutane. Yanzu idan ya dawo ta bashi labarin abin da ya faru, bata san wani irin mataki zai ɗauka a kanta ba. Ki wuce mu tafi ki ɗaura girkin, Surayya ta ce a lokacin da ta tsaya a gefen Muhibba. Gaba Muhibba ta yi, Surayya ta bi ta a baya, sai da ta fara leƙa banɗakin ta ga a rufe yake, ta yi sauri ta shiga gidan tana addu'a. Kayan da ta goge ta fara kwashewa ta kai ɗaki, ta naɗe tabarmar da ta shimfiɗa ta sa a bayan ƙofa, ta rufe ɗakin. Kicin ta shiga da sauri ta kunna risho ta ɗaura ruwa. Duk abin da take yi idonta na kan banɗakin. Surayya da ke tsaye a bakin ƙofa ita ma banɗakin take kallo, don jira take ta ji motsi ta ɗiba a guje. Muhibba ruwan da ta ɗora ko zafi bai yi ba, ta wanke shinkafa ta zuba, don gaba ɗaya a tsorace take. Allah ya taimake ta tun safe ta yi miyarta, salat da tumatir ta ɗauko don ta yanka. Surayya motsi ta ji a saman kwanon gidan, ta yi waje da gudu. Muhibba wurgi ta yi da wuƙa ta salat ɗin hannunta, ita ma ta yi waje da gudu. A tsakar gida ta tarar da Surayya tana mai da numfashi. Ayuba da ke ƙoƙarin ɗora musu jolof ɗin taliya na tambayar ta mai ya faru. Ce mishi ta yi motsi ta ji a saman kwano. Tsaki ya ce ta wuce su koma, Muhibba ta gama girkin. Kin tafiya ta yi. A taƙaice sai da Ayuba ya raka su ya tsaya a bakin ƙofa. Muhibba ta samu ta gama abincin. A ranar ɗan turaren da take yi wa gidan ba ta samu ta yi ba. Ballantana a zo ga wankan da take yi ta yi kwalliya ta jira dawowar Abdulmajid kamar yadda ta saba. Gidan ta kulle bayan ta gama abincin, ta tafi gidan Suraya don ta jira dawowar Abdulmajid, don ba za ta iya zama a gidan ita kaɗai ba, don ta ga alamar Surayya a takure take. Ana kiraye-kirayen sallar magariba Abdulmajid ya dawo. Muhibba fitowa ta yi daga gidan Surayya don ta gane karar mashin ɗin shi. Binta ya yi da kallo a lokacin da yake sakkowa daga kan mashin ɗin. Haɗa rai yayi ya ce, ke kuma mai kika je yi a gidan mutane da magariban nan? Share tambayar da ya yi mata ta yi ta ce, sannu da zuwa. Tambayar ki nake yi, mai kika je yi a gidan mutane da magariban nan? Kin san na hana ki shige-shigen nan, ba na so. Ita ma haɗa rai ta yi ta ce, yanzu nan fa na shiga gidan, abinci na kai mata don ba ta jin daɗi. Tsaki ya ce, uwar son gwaninta, ni buɗe mini ƙofa na shiga da mashin ɗina. Nufar ƙofar ta yi, gabanta na faɗuwa, sai addu'o'i take yi a zuciyarta. Shigar da mashin ɗin ya yi ta shi a baya, sai da ya fakin a tsakar gida ya nufi inda janareto yake ya tayar. Muhibba tunda suka shigo ta tsaya daga bakin ƙofa tana kallon banɗakin don gani take kamar matar nan tana ciki. Abdulmajid ganin ta ƙame a waje ɗaya ne yasa ya zuba mata ido ya ce, ke! Wani irin tsalle ta yi ta nufe shi a firgice. Kallon mamaki ya bi ta da shi ya ce, ke, lafiyarki kuwa? Me yake damunki? Da sauri ta daidaita natsuwarta don ba ta so ya gane halin da take ciki. Ta ce, ba komai, mai ka gani? Binta ya ƙara yi da kallo tun daga sama har ƙasa ya ce, kin ganki fa da kayan da na fita na barki su ne a jikinki har yanzu. Gidan ma wani iri, ba ƙamshin da ya saba ba. Ke kika sani, tun da kin ce ba komai, zuba min ruwa in yi wanka, zafi nake ji. Abdulmajid ya ce yana shiga ɗakinsa. Da sauri ta bi bayansa don wani irin tsoro ne ya rufe ta da ya ce a sa mishi ruwa a banɗaki.
Abdulmajid juyawa yana kallonta a lokacin da yake ƙoƙarin cire rigar jikinsa. Wai baki ji mai nace ba ne? Ki zuba min ruwa zan yi wanka. Wai yau Muhibba mai ke damun ki ne? Juyawa ta yi ta hanyar waje, gabanta na mugun faɗuwa. Addu'o'i ta ringa yi ta nufi banɗakin don ɗauko bokitin wanka. Tura ƙofar ta yi bakinta ɗauke da addu'ar shiga banɗaki. Wani irin razanan ƙara ta saki ta yi baya da gudu sakamakon ganin rigar da matan nan ta sa a tsaye. Babu alamar mutum a cikin rigar. Karo suka yi da Abdulmajid da ya taho banɗakin a guje. Ƙanƙame shi ta yi sosai tana nuna banɗakin, in ban da rawa babu abin da jikinta ke yi. Ke, wai me yake damun ki ne? Menene a cikin banɗakin? Abdulmajid ya ce yana ƙoƙarin raba jikinsa da nata. Ƙara ƙanƙame shi ta yi tana nuna banɗakin, gaba ɗaya ta firgice. Tsaki ya ce, wallahi wani sa'in idan kina yin abu kamar a rufe ki da duka. Ni cika ni in ga abin da yake cikin banɗakin, ya ce yana ƙoƙarin raba jikinsa da nata. Ina, ai ƙara rungume shi ta yi gam tana kuka sai gumi take. Haushi ne ya rufe Abdulmajid da ya ga ta ƙi magana sai nuna mishi banɗakin take. Yaki ce ta yi da ƙarfi daga jikinsa ya nufi banɗakin. Muhibba ta saki wani ƙara ta bi shi a guje. Ta ƙara rungume shi a daidai lokacin da ya buɗe banɗakin yana ƙarewa ko'ina kallo. Babu abin da ya gani da ya wuce butocin da ta ɗura ruwa a ciki. Sai madubin da ke jikin bangon. Tsaki yayi ya ɗauki bokitin wankan. Muhibba kuwa tana maƙale a bayansa. Janyo ta yayi ta dawo gabansa ya ce, Muhibba, wai yau me yake damun ki ne? Ko dai gamo kika yi? Yanzu menene a cikin banɗakin nan da ya baki tsoro? Ba na son irin wannan wasan sam, ya kamata ki sani. Idan ina cikin lokacin wasa kin sani, idan bana ciki ma kin sani. Don haka in wasa ma kike ki daina, bana so. Magana take son yi amma in ta tuna murɗaɗɗen halin Abdulmajid sai ta fasa. Don ita kanta wani sa'in tsoron shi take ji, don har mamakin yadda aka yi ta aure shi take. Duk da yana da wuyan sha'ani wani sa'in, don akwai shi da tsare gida. Wuce ta yi ya je ya ɗebo ruwan wanka ya kai banɗakin. Ganin yana ƙoƙarin rufo ƙofar ne ya sa ta yi sauri ta ƙarasa banɗakin, don wani irin tsoro ne ya rufe ta. Haɗa rai yayi ya ce, menene? Hawaye ne ya hau zubo mata ta ce, don Allah bari na jira ka a banɗakin ka yi wankan, tsoro nake ji wallahi. A yanayin da ta yi maganan ne ya sa ya ji tausayinta ya ce, to ƙaro mana ruwan wankan sai mu yi wankan tare, don dama baki yi wanka ba. Ni yau ban san me yake damun ki ba. Da sauri ta kinkimo bokitin ruwan ta shiga banɗakin da shi, jikinta sai rawa yake. Kalle-kalle ta fara yi don gani take za ta iya ganin wannan matar. Abdulmajid brush ya fara yi. Hakan da ta gani ne ya sa ita ma ta matsa jikin madubin da ke rataye a banɗakin. Ta zura hannu a ɗan kwandon da ke makale a jikin madubin don ta ɗauko brush ɗinta da makilin ita ma ta yi brush. Kamar cewa aka yi ta kalli madubin, matan nan ta hango a madubin tana tsaye a jikin bango tana mata murmushi. Haƙoranta a madadin farare jajaye ne. Wani irin gigitaccen ƙara ta saki ta zube a banɗakin a sume. Salati Abdulmajid ya yi ya kinkime ta yayi waje da ita. A ɗaki ya kwantar da ita, ya ɗebo ruwa yana yayyafa mata. Ajiyar zuciya ta yi ta buɗe idonta a hankali. Kuka ta fashe da shi ta rungume Abdulmajid. Tana, Abdul na shiga uku, na lalace. Daga taimako na janyo wa kaina masifa. Laifi ne dan na taimake ta? Me yasa take son cutar da ni? Duk maganar da take kuka take, jikinta na rawa. Abdulmajid ɗago ta yi yana share mata hawa ya ce, Muhibba, mai ya faru? Wa kika taimakawa? Ki faɗa min gaskiyar abin da ya faru. Dan ni ina dawowa na san ba daidai kike ba. Dan gaba ɗaya a firgice kike. Tunani Muhibba ta fara yi na ta faɗa mishi gaskiyar abin da ya faru. Wani tunani ta yi kwanakin baya wasu 'yan mata sun zo lokacin Abdulmajid yana nan. 'Yan matan suka ce ta taimaka musu da ruwan sha. Shigowa ta ce su yi, ta yi musu jagora har falo, ta ɗebo musu ruwan suka sha. Daga nan kuma hira ta ɓarke musu, kasancewar mata akwai saurin sabo. Suna cikin hirar Abdulmajid ya shigo ya ce su fita su bar mishi gida. Jiki na rawa suka bar gidan. A ranar Abdulmajid kwana yana mata faɗa kamar ya dake ta. Ya kuma ce mata duk lokacin da ta ƙara barin baƙon mutum ya shigo masa gida sai ya ɗauki mummunan mataki a kanta. Da wannan tunanin ta ƙi gaya wa Abdulmajid gaskiyar abin da ya faru. Abdulmajid ganin ta yi shiru ta ƙi magana ne yasa ya ji ransa na ɓaci. Wani irin tsawa ya daka mata yana,
Ina tambayar ki kin yi shiru. Wa kika taimakawa yake neman cutar da ke? Jikinta ne ya hau rawa, tsoron Abdulmajid ya rufe ta, magana ta fara yi tana kuka. Wata tsohuwa ce ɗazu ta zo bara, ta ce na taimaka mata da sadakar abinci. Shine na bata ta tafi. Tunda ta tafi take tsorata ni. Duk inda na yi sai na ganta. Wani mugun tsaki ya yi ya miƙe. Da na san abin da kika yi kenan, wallahi ko sauraron ki ba zan yi ba. Ba dai ba kya jin magana ba, ki ci gaba, watakila ma aljana kika taimakawa. Ke ga ki uban 'yan son taimako. Hanyar waje ya yi, ta bi shi da gudu. Tana tsaye a banɗakin, ya yi wankansa, ko kallonta bai yi ba. Ita ma cire kayanta ta yi da sauri ta watsa ruwan. Duk abin da take yi idonta a rufe don gani take in ta buɗe idonta za ta iya ganinta. A tsakar gida ta ƙarasa sa tawul don Abdulmajid fitowa ya barta a banɗakin. Alwala ta yi ta bi bayan Abdulmajid da ya shiga ɗakinsa yana shimfiɗa sallaya. Doguwar riga ta sa ta zura hijabinta ta tsaya daga bayansa sai da suka yi sallar magariba kafin su yi isha. Muhibba addu'a ta ringa yi a sujjadar ƙarshe tana addu'ar Allah ya raba ta da sharrin matan nan da ta taimakawa. Abdulmajid falo ya nufa bayan sun shafa. Biyo shi ta yi da sauri, ko hijabin jikinta bata cire ba. A tsakiyar falon ya zauna inda ta jera abincinsa. Zama ta yi ta ɗauki plate ta fara zuba abincin, jikinta sai rawa yake don har yanzu tana ganin fuskar matar a idonta. Ajiye plate ɗin ta yi a gabansa bayan ta zuba mai abincin. Bismillah ya yi ya fara cin abincinsa. Muhibba kuma ta zauna ta yi tagumi tana hawaye. Ni da Najib taya shi cin abincin nake yi. Ke ba za ki ci abincin ba kenan? Abdulmajid ya ce ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Share hawayen da ya zubo mata ta yi ta ce, a ƙoshe nake, ba na jin yunwa. Abdulmajid ɗagowa ya yi ya kalle ta ya ajiye cokalin hannunsa ya ce, wai Muhibba, kukan mai kike yi ne? Wani ne ya aike ki ki ba wa tsohuwa abinci? Ke kika fi kowa son iya yin taimako. Haka kika ga sauran maƙotanki na yi? Ban hana ki taimako ba, amma na faɗa miki ki san irin waɗanda za ki ringa taimakawa. Don tun daga lokacin da Anti Aina'u yayarsa ta ba wa almajiri sadaka, ta kamu da rashin lafiya mai tsanani. Sai da aka yi da gaske aka gano ashe almajirin nan ba mutum ba ne, aljani ne. Ashe kuɗin nan da ta bashi sadaka shi ya ringa cutarta. Sai da aka ringa addu'o'i ana saukar Ƙur'ani kafin ta samu lafiya. Wallahi tun daga lokacin nake tsoron in taimakawa wanda ban sani ba. Dan kai da zuciya ɗaya za ka yi taimakon, amma a ƙarshe wanda ka taimakawa ne yake cutar ka. Shi yasa nake hana ki kwashe-kwashe. Tun da ya fara magana ta ji wani tsoro ya kuma rufe ta. Matsawa ta yi kusa da shi da sauri tana, Abdul, yanzu ya zan yi? Wallahi ban san ba mutum ba ce. Ta ce tana fashe da kuka. Ki kwantar da hankalinki, ki addu'a, insha Allahu Allah ba zai bata ikon cutar da ke ba. This will serve you a lesson. Next time zaki san irin wanda zaki ringa taimakawa. Yanzu zaki zuba abincin nan ki ci, sai na raka kike alwala ki zo ki kwanta. Abdulmajid ya ce yana buɗe kular abincin. Da ƙyar ta ci cokali uku ta ce mishi ta ƙoshi. Kwashe kwanukan yayi da kansa ya kai kicin, ya ce mata ta zo ta yi alwala. Alwala ta yi a tsakar gidan, kanta a sunkuye don gani take in ta ɗago za ta iya ganin matan nan. Ɗakinsa ta nufa da sauri ta rufo ƙofar don Abdulmajid har ya kwanta. Shiryawa ta yi cikin kayan bacci, ta fesa turare, ta kwanta a gefensa kamar za ta shige jikinsa saboda har yanzu a tsorace take. Tashi yayi zai kashe fitilar ɗakin, ta yi sauri ta riƙo shi. Don Allah Abdul, kar ka kashe wutan nan, wallahi tsoro nake ji. Wani kallo ya watsa mata ya ce, kin taɓa ganin na yi barci fitila a kunne? Kashewa zan yi dan ba zan iya barci ba in bar shi a kunne. Ke kika sa tsoro a ranki, amma ina gefenki, mai zai tsorata ki? Sauka ya kashe fitilar ɗakin, ta yi sauri ta runtse idonta da ƙarfi. Tuni duhu ya mamaye ɗakin. Yana kwanciya ta rungume shi gam, ko ƙwaƙƙwaran motsi ba ta yi. Shi kaɗai ya yi kiɗansa ya yi rawarsa. Sai wajen ƙarfe 2 ya ƙyale ta, ai kuwa nan da nan barci ya yi awon gaba da ita. Wajen ƙarfe 4 ta juya da zummar ta gyara kwanciyarta. Ji ta yi hannunta ya sauka akan abu kamar gashi. Shafawa ta yi don ta gaskata gashin ne. Ji ta yi gashi ne mai tsayin gaske. Buɗe idonta ta yi a hankali, ta yi tozali da wannan matar a kwance a gefenta. Ta ƙura mata ido, bakinta a buɗe, jajayen haƙoranta kuwa a waje. Wani mugun ihu ta saki, ta rufe idonta gam. A firgice Abdulmajid ya tashi yana salati. Lalubo ta yayi ta rungume shi gam. Jikinta na rawa sai cusa fuskarta take a ƙirjinsa. Girgiza ta ya fara yana, Muhibba, menene? Mai yake damunki? A hankali ta fara magana tana ƙara rungume shi.
Ka kunna wutan ɗakin nan, matan nan tana gefe na, ta ce cikin rawar murya. A tare suka miƙe da ita don ƙanƙame shi ta yi sosai kamar za ta koma jikinsa. Kunna wutan ɗakin ya yi, bai ga komai ba. Dafe kansa ya yi ya ce, "Cika ni, ki duba kan gadon, ba kowa." Ƙanƙame shi ta ƙare tana cusa fuskarta a ƙirjinsa. "Wallahi a gefe na ta kwanta tana kallo na. Abdul, na shiga uku, ka taimaka min, matan nan tana neman ta zautar da ni." Ɗago da fuskar ta yayi ta rufe idonta sosai don gani take idan ta buɗe idonta za ta ganta. "Muhibba, tsorata kawai kika yi, babu kowa a ɗakin nan, kina barci, ta ya aka yi kika ganta? Wallahi tun jiya kin hana ni sakat, sai ɗaga mini hankali kike, gashi wallahi bacci ne a idona, don Allah ki cika ni mu je mu kwanta." Abdulmajid ya ce yana ƙoƙarin raba jikinsa da nata. Ƙanƙame shi ta ƙare sosai ta ce, "Abdul, an kusa kiran sallar asuba, don Allah mu je mu yi wanka, mu zo mu yi sallah." Agogon bangon ɗakin ya kalla ya ga 4:10. "Yanzu ƙarfe 4, lokacin sallah bai yi ba. Barci nake ji, idan wankan kike so ki yi, ki je ki yi wankan, ni sai na tashi zan yi." Abdulmajid ya ce yana nufan kan gadon. Ƙoƙarin magana take ya daka mata tsawa. "Dalla ki rabu da ni, kin dame ni tun jiya, in ba za ki koma barcin ba ki koma ɗakin ki. Ki bar ni na yi bacci na," ya ce yana kwanciya. Da sauri ta hau kan gadon, jikinta na rawa sai hawaye take. Juya mata baya yi ta yi sauri ta rungume shi ta baya, ta cusa fuskarta a bayan shi. Abdulmajid barcinsa yake hankalinsa kwance, ita kuma idonta biyu in banda tsoro babu abin da take ji. Tana jiyo kiraye-kirayen sallah amma babu damar ta tashi saboda tsoro. Wajen 5:30 ta fara jin motsi a gefenta. Ƙasan gadon ma motsi take jiyowa. Ƙara ƙanƙame Abdulmajid ta yi cikin tsananin tsoro da firgita, jikinta saboda tsabar rawa, gadon ma har ɗan motsi yake. Rufe idonta ta ƙara yi, hawaye kuwa sai ambaliya yake a fuskarta. A zuciyarta kuwa duk addu'ar da ya zo bakinta karantawa take. A cikin wannan yanayin take har ƙarfe 6n safe ta yi. In ta ji motsi sai ta ƙara rungume Abdulmajid. Tashin Abdulmajid ta fara yi tana bubbuga bayansa don ta ga gari ya fara haske. Zai je makaranta. Motsawa yana buɗe idonsa ya ga haske, ya ɗan shigo ɗakin. Miƙewa ya yi da sauri, ita ma ta miƙe ta bi bayansa. A ta suka yi wankan tsarki, suka yi alwala, suka fito, shi ya ja su sallar asuba. Suna idarwa ya ce ta yi sauri ta ɗora mishi breakfast kar ya yi latti. Miƙewa ta yi gabanta na faɗuwa don gani take in ta je kicin ɗin ma za ta iya ganinta. Kwai kawai ta soya mishi, sai ruwan ti da ta dafa, don ba za ta iya soya dankali ba, don duk abin da take yi waige-waige kawai take. Ƙarfe 7 daidai ya shirya zai tafi makaranta. Hawaye ya hau zubo mata don gani take yana fita za ta ga matar. Abdulmajid kuwa ko kallonta bai yi ba, ya fara ƙoƙarin fita da mashin ɗinsa don a ganinsa abin nata har da iskanci. Muhibba daurewa ta yi ta share hawayen fuskarta ta ce, "Abdul, ni kaɗai zaka bari a gidan nan? Wallahi tsoro nake ji. Dan Allah ka bani izini na je gida, idan ka dawo daga makaranta sai ka biya ka ɗauko ni." Ɗagowaye yana kallonta, sun kuyar da kanta ta yi, hawaye na ƙara zubo mata don ta san ma'anar kallon da yake mata. Abdulmajid bai ce mata komai ba, ya hau kan mashin ɗin shi, sai da ya tayar ya ce, "Muhibba, ba zan yi tolerating wannan iskancin da kika tsiro min da shi ba. Babu komai a gidana, ke kika sa tsoro a ranki kike jin tsoron, don haka ban yarda ko nan da ƙofar gida ba ma ki leƙa." Yana gama magana ya ja mashin ɗinsa ya tafi. Durƙushewa ta yi a wajen ta fashe da kuka tana, "Wayyo Allah na, na shiga uku, na lalace, daga taimako na janyo wa kaina. Baiwar Allah, laifi ne dan na taimake ki? Me yasa kike son cutar da ni?" Muhibba sai da ta samu minti 30 a zaune tana surutu ita kaɗai, sai da ta gaji dan kanta ta miƙe ta shiga ciki. Ɗakin Abdulmajid ta shiga don ta gyara, don ta sa a ranta ko da ta ga matar ba za ta gudu ba, za ta tsaya ta tambaye ta akan mai yasa take son ta cuce ta alhalin ita taimakonta ta yi. Gyara ɗakinta ta fara yi, amma duk a tsorace take. Cikin ikon Allah ta gama gyara ɗaki, hakan da ta gani ne ya sa hankalinta ya ɗan kwanta. Falo ta nufa ta gyara, ta gyara ɗakinta. Daga nan kicin ta nufa ta yi wanke-wanke, ta goge ko'ina. Tsakar gidan ma wanke shi ta yi tas da mofa. Ganin babu ruwa a rijiyar ne ya sa ta yanke shawarar ta ja ruwa a rijiya ta wanke banɗaki. Buɗe murfin rijiyar ta yi, ta zura gugan ta fara jan ruwan. Saura guga ɗaya bokitin ya cika, tana jefa gugan don ta ɗebo ruwan, ta ji an riƙe gugan. Gabanta ne yanke ya faɗi, ta leƙa rijiyar. Fuskar matan nan ta hango a kwance a saman ruwan. Ta wangala baki, jajayen haƙoranta sun ƙara tsawo. Ruwan rijiyar yana yo sama. Wani irin ihu ta sa, ta saki igiyar ta nufi ɗakinta. A guje ta rufe ƙofar Ta faɗa kan gadonta, ta ja bargo ta rufe kanta, addu'o'i ta ringa yi jikinta na rawa. Tsayawa ta yi cak da addu'ar da take sakamakon jin da ta yi an buɗe ƙofar ɗakin. Tsayar da numfashinta ta yi ta yaya bargon daga fuskarta. Babu abin da ta gani a bakin ƙofar, hakan ne ya sa wani mugun tsoro ya rufe ta. Dan ta ciki ta kulle ɗakin, waige-waige ta fara yi, ganin bata ga kowa ba ya sa ta fashe da kuka tana, mai na miki kike son cutar da ni? Laifi ne dan na taimaka miki? Ki yi haƙuri dan Allah, ban san ke ba mutum bace. Ji ta yi an dafa ta da baya. Fitsarin da ya matse ta ne ta saki a wando, ta juya a hankali, numfashinta ne ya ɗauke na wucin gadi sakamakon tozali da ta yi da matar a zaune a bayanta. Ji ta yi matar ta ce da muryar yara,
Ba cutar da ke zan yi ba, son ki nake.
Wani irin hantsilawa Muhibba ta yi daga kan gadon, ta ɗiba a guje. Bata tsaya ko ina ba sai gidan Surayya. Surayya da ita ma mijinta bai daɗe da fita ba, fitowa ta yi don ta fara aikace-aikacenta. Don jiya kwana ta yi tana mafarkin wannan matar. Da tuni ta gama aikinta. Ganin da ta yi Muhibba ta shigo a guje ne ya sa ta wurgar da tsintsiyar hannunta, ta shige ɗakinta da gudu tana ƙoƙarin rufe ƙofa. Wuf! Muhibba ta shige ita ma. Surayya kuwa ta kulle ƙofar saboda tsananin tsorata da ta yi. Wardrobe ɗinta ta nufa da gudu ta buɗe tana ƙoƙarin shigewa. Don ta ɗauka aljanar ce ta biyo Muhibba. Muhibba da a gigice take binta ta yi ita ma a guje, ta riƙe ta tana, ba ni hijabi, gidanmu zan tafi, ba zan iya ba. Surayya zara ido kawai take tana kallon ta tace, aljanar ce ta biyo ki? Ni dai kawai ki bani hijabi, in kina da 500 ki bani aro in yi kuɗin mota. Muhibba ta ce tana share hawayen da suke zubo mata. Surayya dafa ta ta yi ta ce, haba Muhibba, ki faɗa min abin da ya faru mana, kike so ki tafi gida. Muhibba kuka ta fashe da shi tana, Surayya, gida zan tafi, tun jiya bani da kwanciyar hankali. Matan nan da na taimakawa in banda tsorata ni babu abin da take yi. Jiya ban runtsa ba, na yi wa Abdul bayani bai yarda da ni ba. Don haka gidanmu zan tafi, ba zan iya zama a gidan ba. Tunda Muhibba ta fara magana jikin Surayya ya haurawa. Cikin tsananin tsoro ta ce, yanzu Muhibba idan kika tafi ta shigo min fa, don Allah kar ki tafi ko ina, ki zauna a nan, in ya so in Ayuba ya dawo zan sa a kira Abdulmajid ya mishi bayani, in bai yarda ba ma da kaina zan mishi bayani. Kin ga bai kamata a ce kin tafi gidanku ba ba da izininsa ba, kuma kin san halin mijinki. Muhibba kallonta ta yi tana girgiza kai ta ce, Surayya ba zan iya ba, ni na san mai nake gani, daga taimako na janyo wa kaina masifa, gidanmu zan tafi. Idan Abdulmajid ya dawo ki faɗa masa na tafi gidanmu. Surayya babu yadda ba ta yi ba akan Muhibba ta zauna a gidanta kar ta tafi, amma Muhibba ta ƙi. Hijabi ta bata, ta ɗauko 1000 ta bata, da sauri Muhibba ta saka hijabin don burinta kawai ta ganta a gida. Kwaɗo ta karɓa a wajen Surayya ta kulle gidan. Surayya ma kulle gidanta ta yi don cewa ta yi ba za ta iya zama ba. Ita ma gidan makociyar tasu ta tafi. Muhibba kuwa ta ɗau hanyar bakin titi don gidan nasu a ɗan lungu yake. Tana isa bakin titi ta tara a daidaita sahu ta hau, tafiyar minti 20 ya kai ta. Tana sauka ta shige gidansu don gidansu a bakin titi yake. A tsakar gida ta tarar da Nafisa ƙanwarta da ke binta tana wanki, da alama uniform ɗin Islamiyya take wankewa. Sallamar da ta yi Nafisa ta amsa cikin murna da tafi, ta rungume ta tana oyoyo. Murmushi Muhibba ta yi tana kallon ƙofar falon tana, ina Umma? Tana ɗakinta, Nafisa ta ce a daidai lokacin da ta cika Muhibba tana kallonta don ta ga Muhibba a firgice ba kamar yadda ta saba ganinta ba. Ita kuwa Muhibba ɗakin Maryam mahaifiyarta ta yi da sauri, da sallamarta ta shiga ɗakin. Maryam da ke linke kayanta ta juyo da sauri tana amsawa. Muhibba ɗan dukawa ta yi tana gaishe ta. Maryam ta amsa tana leƙa fuskar Muhibba. Muhibba, lafiya dai na ganki a wani firgice? Maryam ta ce a lokacin da take ajiye kayan hannunta. Shiru Muhibba ta yi, nan da nan hawaye ya hau zubo mata. Subhanallahi, Muhibba mai ya faru? Ina Abdul ɗin? Faɗa kuka yi? Duk a jere mahaifiyarta ta yi mata tambayar. Shiru Muhibba ta yi, ba ta yi magana ba. Ina tambayar ki kin min shiru, mai ya faru? Muhibba ɗagowa ta yi ta fara magana cikin shashshekar kuka. Umma, aljana ce take bibiya ta daga taimaka mata. Wallahi na ɗauka mutum ce, ban san aljana ba ce. Ware ido Maryam ta yi tana, ban gane mai kike nufi ba. Ta ya kika taimaka wa aljana? Muhibba share hawayen fuskar ta ta yi ta fara bata labarin abin da ya faru. Salati Maryam ta ringa yi bayan ta gama jin labarin abin da ya faru. Muhibba, me yasa kika buɗe wa aljana ƙofa har ta shiga banɗakin ki? Me yasa kika ɓoye wa mijinki gaskiyar abin da ya faru?
Ai dole ya ƙi yarda da ke, ya ɗauka ƙarya kike. O ni Maryam, daga taimako kin jawo kanki. Allah ya kare ki daga sharrinta. Bari babanku ya dawo ya kira mijin naki a waya ya faɗa masa abin da ya faru. Idan addu'a za a dage da yi kafin ki koma gidan. Dan hatsari ne komawarki gidan yanzu. Wuce ki je ɗakin ku ki kwanta tunda kin ce jiya baki barci ba. Miƙewa Muhibba ta yi ta nufi ɗakin su dan barci ne a idonta sosai. Tana kwanciya barci yayi awon gaba da ita. Ƙarfe 5:30 Abdulmajid ya dawo gida. Mamaki ne ya rufe shi da ya ga ƙofar gidansa a kulle. Fakin ɗin mashin ɗinsa ya yi ya nufi ƙofar gidan Suraya don yana kyautata zaton Muhibba a gidan take. A ransa kuma yana ayyana irin rashin mutuncin da zai yi wa Muhibba. Wato shi zai ce ko ƙofar gida kar ta fita, amma saboda ba ta jin magana shine za ta tafi gidan maƙota har da kulle gida. Buga ƙofar yayi da ƙarfi. Surayya da bata daɗe da komawa gidan ba saboda tsabar tsoron da take ji, ganin 5 ta yi ne yasa ta nufi gidan don ta ɗora girki. Tana cikin jajjage ta ji an buga ƙofa. Wurgar da taɓaryar hannunta ta yi ta shige ɗakinta da gudu ta rufe ƙofa, jikinta sai rawa yake. Jin da ta yi an ƙara buga ƙofar ne yasa ta fara wa innahu Sulaimanu wa innahu bismillahi. Ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Duk addu'ar da ya zo bakinta karantawa kawai take, in ban da gumi babu abin da take yi. Abdulmajid jin shiru ba amsa ba ne ya sa ya tunanin ko ba sa gidan, suna gidan Hadiza ɗaya maƙociyar tasu. Da wannan tunanin ya nufi gidan Hadiza, ta buɗe ƙofar ta fito da alama wani wajen zata. Da sauri ta gaishe shi, ya amsa yana tambayar ta ko su Muhibba na nan. Ce mishi ta yi Muhibba ba ta nan, amma Surayya bata daɗe da barin gidan ba. Ta tafi ɗora girki. Godiya ya mata ya nufi gidan Surayya yana mamakin inda Muhibba ta je. Ƙara ƙwanƙwasa gidan ya yi, Surayya da tun lokacin da tana jikin labule sai addu'a take, jin an ƙara buga ƙofar ne ya sa ta sake fitsarin da ya matse ta, don duk a tunaninta aljanar ce take buga gidan tunda ta ga Muhibba bata nan. Abdulmajid gajiya yi da buga ƙofar ya koma kan mashin ɗinsa ya zauna, zuciyarsa sai ta farfasa take. Yana zama da minti 5 Ayuba shi ma ya karyo kwana. Bakin yayi a ƙofar gidansa ya sauko daga mashin ɗinsa ya nufi wajen Abdulmajid da ke karkaɗa ƙafa. Hannu ya miƙa mishi suka gaisa yana kallon ƙofar gidansu. Tambayar sa yayi, Muhibba bata nan? Cikin tsananin ɓacin rai Abdulmajid ya ce masa bata nan, shi ma bai san inda ta tafi ba. Ya ma ɗauka tana gidansa, ashe ita ma Surayyar bata nan. Ayuba juyawa ya kalli ƙofar gidansa, ganin babu kwaɗo daga waje ne yasa ya ce mishi Surayya tana nan. Ƙofar gidan ya nufa shi ma ya fara ƙwanƙwasa ƙofar. Ganin ya ƙwanƙwasa sau huɗu ba a buɗe ba ne yasa ya yi amfani da makullin gurinsa ya buɗe ƙofar. Surayya kuwa tana jin an buɗe ƙofar ta saki ihu tana wayyo Allah na kimin rai, ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum inna anzalnahu fi lailatul qadr wash-shamsi wa duhaha. Kowane sura kamowa kawai take, jikinta na rawa. Mamaki ne ya rufe Ayuba ya ce Surayya kina da hankali kuwa, me yake damunki? Shiro Surayya ta yi da ta ji muryar Ayuba, legawa ta yi ta windon ɗakin sai da ta tabbata shine ta fito daga bayan labulen da ta ɓoye, ta buɗe ƙofa ta fito. Ayuba jiƙaƙƙen siket ɗinta ya fara bi da kallo, ya dawo da kallonsa kan fuskarta da ta haɗa tagumi. Sai muzurai take. Surayya lafiyarki kuwa? Ayuba ya ce yana ƙara binta da kallo. Ina fa lafiya Ayuba, aljana ta sako mu a gaba. Tun ɗazu take buga min gida. Muhibba ma ta tafi gida, ta ce ba za ta iya ba, ta tafi gidansu. Ayuba mamaki ne ya rufe shi ya ce, ban gane me kike nufi da ta tafi gidansu ba. Surayya kwashe komai ta yi ta faɗa wa Ayuba. Girgiza kai ya ce mata, Abdulmajid na waje.
Bari ya faɗa masa Muhibba ta tafi gidansu.
Surayya hijabinta ta zura ta bishi suka yi waje dan ta ce tsoro take ji. Ayuba bayani yayi Abdulmajid. Surayya ita ma bashi labarin yadda aljanar ta ringa tsorata su, tana ita ma bata san tsautsayin da ya kai Muhibba ta bari aljanar ta shigar mata banɗaki ba. Ayuba shawara ya hau bawa Abdulmajid akan a yi mishi saukar Qur'ani. Tunda suka fara mishi magana ya saki baki yana kallon su, dan ba haka Muhibba ta ce mishi ba. Kenan ƙarya Muhibba take mishi da ta ce almajira ce ta yi bara. Aljana ce ta buɗe wa gida ta shigar musu banɗaki. Wani irin tafasa ya je zuciyarsa na yi yana ganin Muhibba ta gama raina shi. Duk gargaɗin da ya mata ashe bata ji ba. Godiya yayi wa Ayuba, ya karɓi makullin kwaɗo ɗin daga hannun Suraya, ya buɗe gidan ya shigar da mashin ɗinsa.
Abdulmajid ransa a matuƙar ɓace ya zauna a falo sai karkaɗa kafa yake yana tunanin matakin da zai ɗauka akan Muhibba. Ga yunwan da ya koro shi, gashi bai iya girki ba. Tsaki yayi a fili ya ce, zaki gane kuranki, ba zan je gidan naku ba. In kin gaji zaki dawo da kanki. Kwanciya yayi akan dogon kujera yana jin yadda cikinsa ke ƙugin yunwa. Bangaren Muhibba kuwa sai wajen ƙarfe 2:30 ta tashi daga barci. Wanka ta fara yi, ta yi sallah, abincin da Nafisa ta zubo mata ta jawo ta ci ta ƙoshi.
Ta nufi ɗakin mahaifiyarta. Ganin bata ɗakin ne yasa ta koma ɗakin su ta zauna ta rabka tagumi tana kallon Nafisa da ke shirin tafiya Islamiyya. Tunanin Abdulmajid ta fara yi, tana tunanin ko ya zai ji idan ya dawo ya tarar bata nan. Tunani ta yi na ta kira shi a waya ta faɗa mishi da kanta. Wai Nafisa ta karɓa tana dialing numban Abdulmajid, ta ji switch off. Miƙa wa Nafisa wayar ta yi, ta ci gaba da tunaninta. Ta rasa ma me yasa aljanar da ta taimaka wa take bibiyar ta. Muhibba a haka ta wuni tana tunanin, sai wajen ƙarfe 6 Malam Hashimu mahaifinta ya dawo daga kasuwa. Sai da ya yi sallar isha ya ci abinci, Maryam take ba shi labarin abin da ya faru da Muhibba. Salati yayi yasa aka kira masa Muhibba, ya ƙara tambayar ta abin da ya faru. Ta ƙara ba shi labarin abin da ya faru. Ba ƙaramin firkita Malam Hashimu ya yi ba da ya ji abin da Muhibba ta ce. Dakewa ya yi bai nuna mata ba, ya rufe ta da faɗa yana mai ya kai ta buɗe ƙofa. Ai gashi nan daga taimako ta janyo wa kanta. Faɗa ya ringa mata sosai yana karta sake irin wannan gangancin. Gobe zai bata addu'o'i ta koma gidanta. Insha Allah, Allah zai kare ta daga sharrin aljanar. Jin abin da ya ce ne yasa Maryam ta yi magana tana bai kamata Muhibba ta koma gidan ba ba tare da an yi saukar Qur'ani ba. Ita ganinta a kira Abdulmajid a waya a ce masa ya zo, in ya so sai su bashi shawara ya sa a yi musu saukan. Da wannan shawara suka yanke za su nemi Abdulmajid. Muhibba ta tashi ta nufi ɗakin su tana tunanin Abdulmajid. Abdulmajid kuwa da ƙyar yayi sallar magariba don jikinsa har rawa yake saboda yunwar da yake ji. Miƙewa yayi daga kansa layar ya ɗauki makullin mashin ɗinsa don bakin titi yake so ya je ya siyo tsire ya zo ya ci. Jiya yayi ana ƙwanƙwasa gidan, hanyar waje yayi. Yana buɗewa ya ga Ayuba a tsaye da plate a hannu. Ayuba miƙa mishi plate ɗin yayi yana cewa ga abinci nan ya ci tunda madam bata nan. Da sauri ya karɓa yana mishi godiya. Kula ƙofar gidan yayi ya ajiye plate ɗin hannunsa, sai da ya fara tada injin tukuna ya nufo falo. A tsakiyar falon ya zauna ya buɗe plate ɗin. Lafiyayyen jollof ɗin shinkafa da ya ji kayan haɗin kayan lambu ya yi tozali da shi. Ai kuwa da gudu ya nufi kicin ya ɗauko plate da cokali ya zo ya zauna ya zuba ya fara ci. Sai da ya ci ya ƙoshi sosai ya yi hamdala. Da ƙyar ya yi sallar isha saboda ƙoshin da ya yi. Plasma da ke makale a jikin bango ya kunna bayan ya idar da sallah. Ya fara kallo don ya rage dare, don jiya gidan ya mishi faɗi. Ya kuma rasa mai yake mai daɗi. Tsaki yayi a lokacin da ya ɗau remote don ya canza tasha. Yana gida in ba mace ai tamkar kango ne. Kallo yake amma tunanin Muhibba yake. A haka ya ringa zuba tsaki shi kaɗai. Wani irin tsoro ne ya rufe shi a lokacin da ya ga horror film ake yi. Don inda aka nuno yanzu ba ƙaramin tsorata shi yayi ba. Da sauri ya kashe kayan kallon. Ya yi waje. Banɗaki ya nufa don ya ɗauko bokiti ya zuba ruwa ya watsa don kwanciya yake so ya yi duk da ba shi da tabbacin in zai iya baccin. Ganin babu ruwa a bokitin ne ya sa ya ja ruwa a rijiya. Ya kai ruwan banɗaki ya koma ɗakinsa ya cire kayansa ya ɗauko tawul ya nufi banɗakin. Brush ya fara yi kafin ya yi wankan don ya riga ya saba. Takun takalmi ya fara jiyowa daga tsakar gida. Takalmin ma irin mai tsinin nan kwas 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 kawai yake jiyowa. Gabansa wani irin faɗuwa yi don ya san ya kulle ƙofar. Tawul ɗinsa ya janyo da sauri ya yi waje yana waye. Waige-waige ya fara yi, ya yi hanyar ƙofar gida. Ya ga ƙofar nan a kulle, ciki ya koma ya duba ko'ina bai ga kowa ba. Rufe ko'ina yi ya koma banɗakin yana tunanin kunnensa ne ya jiyo masa takun takalmin. Tawul ɗinsa ya cire ya fara wanka, yana wanka yana kallon madubi. Dukawa ya yi don ya ɗebo ruwa ya watsa yana ɗagowa. Idonsa ya sauka a kan madubin banɗakin. Matan nan ya hango a bayansa ta zuba mishi ido tana kallonsa. Idonta jajaye kamar jini. Dogayen haƙoranta a waje, gashinta kuwa har ƙasa. Wani mugun ihu Abdulmajid ya yi, ya fita waje da gudu, cal cal cal. Ya shige ɗakinsa ya kulle, jikinsa na rawa, numfashinsa kamar zai ɗauke saboda tsabar tsoro. A hankali ya zauna a kan gado yana mai da numfashi, ya ma manta babu komai a jikinsa. Addu'o'i ya fara yi yana dafe ƙirjinsa, a hankali ya fara samun nutsuwa. Sai da kai minti 30 a zaune ya miƙe ya ɗauko gajeren wandonsa ya sa. Yana shirin sa vest ya ji an buɗe ƙofar kicin. A guje ya hau kan gado ya janyo bargo ya rufe kansa, jikinsa kuwa sai rawa yake. Hawaye ya zubo mishi yana ashe Muhibba da gaske take da aljana a gidan nan, shikenan tawa ta ƙare. A haka ya ci gaba da rawar ɗari yana addu'o'i, ganin bai ƙara jin motsi ba ya sa ya yaye bargon da ya rufe kansa ya zauna a kan gadon. Sai da ya fara leƙa ko ina ya duro daga kan gadon. Torchlight ya ɗauko ya kunna ya sa a gefen gadon duk da injin a kunne yake.
Fitilar ɗakin a kunne yake, wayarsa ya ɗauko ya kunna torchlight ɗin dan ba ƙaramin tsoro yake ji ba. Dan in ya rufe idonsa aljanan nan yake hangowa. Gadon ya hau ya kwanta yana kalle-kalle, bakinsa ɗauke da addu'a, dan babu yadda zai yi ne, in ya fita zai iya ganin aljanar, da ba abin da zai sa ya kwana a gidan. A haka ya kwanta a tsorace, sai wajen ƙarfe 1:30 barci ya ɗauke shi. Wajen ƙarfe 3 na dare ya ji motsi a gefensa, a hankali ya buɗe idonsa, cikinsa wani irin murɗawa ya yi, gudawa mai ƙarfi ya taho masa. Sakamakon tozali da yadda aljanan nan a zaune a gefensa tana murmushi, idonta ya ƙara girma. Razanan ihu ya saki, ya miƙe a guje, ya buɗe ƙofa ya fita waje. Gani zai iya kashi a wando ne ya sa ya nufi banɗakin da gudu, ya rufe ƙofa, ya hau kan masai, ya hau sakin gudawa, jikinsa na rawa. Rufe idonsa ya yi gam, ƙirjinsa sai dukan goma goma yake, babu abin da kake ji sai saukar gudawansa. Masu sauraro, ashe dai Abdulmajid matsoraci ne? Ji yayi kamar an buɗe ƙofar banɗakin, cikin tsananin tsoro da firgita ya fara ihu yana, "Ki min rai, kar ki cutar da ni, ki haƙuri don Allah." Ihu yake sosai, jikinsa na rawa. Shirin da ya ji ne ya sa ya buɗe idonsa a hankali. Ganin bai ganta a banɗakin ba ne ya sa ya ɗiba a guje, ko tsarki bai tsaya yi ba. Balantana a kai ga ya sa wandonsa. Ƙofar gida ya buɗe ya fita waje. Kasancewar babu wuta a garin, duhu, wandonsa ya sa da sauri ya nufi gidan Ayuba. Ya fara kwankwasawa da sauri yana waige-waige. Soraya da ke rungume a jikin Ayuba tana barci. Jin da ta ana kwankwasa gidan ne ya sa ta tashi a firgice, ta hau kan Ayuba tana nuna mishi ƙofa. Abdulmajid buga gidan yake da sauri, ya ji an dafa bayansa, fitsari mai zafi ya saki a wando, ya juya a hankali. Aljanan nan ce ta dafa shi ta ce da muryar yara,
Abdulmajid, ina za ka? Ni da na zo na taya ka hira.
Abdulmajid zubewa ya a ƙasa sumamme. Ayuba tashi yayi ya zauna, ya duba agogon wayansa ya ga ƙarfe 4 saura. Shi ma jikinsa ne ya fara rawa, tsoro ya rufe shi, yana tunanin wanda ke kwankwasa ƙofar war haka. Kallon Surayya yayi da ta jike da gumi saboda tsananin tsoro. Ya ce ta ɗaga shi ya je ya duba wanda ke kwankwasa ƙofar. Kankame shi ta yi, ta ce kar ya je ko ina, ya sani ko aljanar ce take kwankwasa musu ƙofa. Ce mata yayi ba daɗewa zai yi ba, zai leƙa ta ramin ƙofar ne ya ga waye. Surayya kin cika shi ta yi, suka miƙe tare. Ayuba ya buɗe ƙofar a hankali, suka fito suna dab da isa ƙofar. Suka jiyo guje-gujen maguna a saman kwano. Taku biyu Surayya ta yi ta shige ɗaki. Ayuba rufa mata baya yayi. Ƙarƙashin gado Surayya ta fara shirin shigewa. Ayuba ya rufe ƙofar har da ɗan tusarsa. Abdulmajid da yake kwance a ƙasa a sume, ji yayi an yayyafa mishi ruwa, a hankali ya buɗe idonsa, ganin bai ga kowa bane yasa ya miƙe a guje yana bubbuga gidan Ayuba. Surayya da Ayuba da jikinsu tun a lokacin bai bar rawa ba, suna dunkule a waje ɗaya. Jin da suka yi an ƙara bubbuga gidan ne yasa suka wage baki suna addu'o'i. Ayuba na karanta laqad ja'akum, Surayya na karanta Fatiha. Dan ba ƙaramin tsorata suka yi ba, dan har a lokacin suna jin guje-gujen a saman kwano. Abdulmajid da shi ma a mugun firgice yake, ganin babu alamar za a buɗe ƙofar ne yasa ya hau ƙwalla Ayuba kira. Yana ya zo ya buɗe masa, shine Abdulmajid. Cak Ayuba ya tsaya da karatun da yake, ya kasa kunne dan kamar sunansa ya ji ana kira. Murya Abdulmajid ya jiyo yana kiran sunansa, da sauri ya raba jikinsa da na Surayya, ya miƙe ya yi waje. Surayya sai kiran shi take ya dawo. Abdulmajid kuwa waige-waige kawai yake yana kiran sunan Ayuba, ga tsananin tsoro ga wani gudawar da yake ji. Ayuba na buɗe gidan ya shige da gudu, Ayuba kuwa ya yi sauri ya rufe gidan. A tsakar gida ya same shi yana kai da kawowa. Abdulmajid, lafiya kuwa da daddaren nan wai koro ka? Ayuba ya ce yana kallon gajeren wandonsa da ke neman subulewa daga jikinsa. Ayuba, ba ni torchlight na shiga banɗaki tukunna, kashi nake ji. Ayuba ɗakinsa ya shige ya tarar da Surayya a zaune a kan gado. Duk ta haɗa zufa sai ajiyar zuciya take, dan sai da ta jiyo muryar Abdulmajid hankalinta ya kwanta. Torchlight ɗin da ke gaban madubi ya ɗauko ya yi waje da sauri. Abdulmajid ya karɓi torchlight ɗin daga hannun Ayuba ya shige banɗakin, dan ginin gidansu iri ɗaya ne, kasancewar haya duk suka kama. Yana hawa kan masan ya fara sukurkuta gudawan. Ayuba ciki ya koma ya zauna a gefen Surayya, ai kuwa suka jiyo ƙarar saukar gudawan Abdulmajid, ji kake but but bubut. Surayya mai za ta yi in banda dariya har ta riƙe ciki. Ayuba shi ma duk yadda ya so ya gintsa dariyar da ta taho masa kasawa ya yi, sai da ya saki dariyan. Surayya ƙasa ta yi da murya ta fara magana. Ayuba, duk yadda ake aljanan nan ce ta tsorata Abdulmajid, shi yasa ka gan shi da daddaren nan.
Gashi saboda tsorata da yayi har da su gudawa. Ashe Muhibba ma ta fi shi jarumtaka. Suraya ta ce tana ƙara ƙyalƙyalewa da dariya. Ayuba shi ma ƙasa yayi da muryar ya ce, ai kuwa ina ga aljanar ce ta koro shi, don babu riga a jikinsa, daga shi sai gajeren wando. Abdulmajid sai da ya minti 15 a banɗakin ya fito. Yana sauke ajiyar zuciya. Ayuba miƙewa yayi hanyar waje. Falo ya buɗe ya ce wa Abdulmajid bismillah, tare suka shiga falon. Abdulmajid ya aje torchlight ɗin hannunsa. Ya ce wa Ayuba ya taimaka masa da riga ya sa. Ayuba ɗakinsa ya koma ya ɗauko masa doguwar riga. Suraya kuwa ta biyo shi don ta ce ba za ta iya zama ita kaɗai ba. Zura rigar ya yi ya zauna. Ayuba ya ce, Abdulmajid, ina jinka, mai ya faru? Ayuba, Allah ne ya yi ina da sauran numfashi a gaba, da tuni ka ji labarin na mutu. Tun ƙarfe 11 aljana ta sako ni a gaba. Ina zaman zamana Muhibba ta janyo min. Ba irin gargaɗin da ban mata ba akan tana sanin irin waɗanda za su na shigar min gida. Sai gashi ta janyo min masifa daga taimako. Subhanallahi. Ka ci abin da ya faru kenan. Allah ya tsare mu da tsarewarsa, ya kare mu daga sharrinta. Amin. Kai dai na ga masifa wallahi. Har ƙofar gidan nan ta biyo ni. Allah Ayuba, ba dan ina da dauriya ba, da tuni na mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare mu. Ka ce ba ƙaramin tashin hankali Muhibba ta gani ba. Ayuba ya ce yana girgiza kai. Yanzu ya za ka yi, Abdulmajid? Ai Ayuba, barin gidan nan ya kama ni. Ana idar da sallar asuba zan je gidanmu in faɗa wa mahaifina. Ba zan iya zama a gidan nan ba gaskiya. Katse shi Ayuba yayi ya ce, a'a, ba haka za a yi ba. Dududu watan ku 5 a gidan nan. Saukar Alkur'ani za a yi a gidan. Insha Allahu aljanar za ta bar gidan. Ayuba kenan. Dan ba kai ne kaga aljanar ba, da wallahi kai ma barin gidan za ka yi. Ana idar da sallar asuba Abdulmajid ya karɓi kuɗi a wajen Ayuba dan ya ce babu abin da zai sa ya ƙara shiga gidansa. Babu yanda Ayuba bai yi ba akan ya shiga gidan. Zai raka shi ya ɗauko mashin ɗinsa ya hau. Bai kamata a ce yana da mashin ya je ya hau a daidaita sahu ba. Daga shi sai doguwar rigar da Ayuba ya bashi da 500 ɗin da ya karɓa a wajen Ayuba. Ya ɗau hanyar bakin titi, sai da ya samu awa ɗaya a bakin titi bai samu abun hawa ba. Dan gari bai gama wayewa ba, wani a daidaita sahu ya hango daga nesa ya taho ta inda yake. Hannu biyu ya ɗaga yana wait wait. A daidaita sahun sai da ya ɗan wuce shi kafin ya tsaya. Da sauri ya ƙarasa inda a daidaita sahun yake ya hau, ya ce wa mai a daidaita sahun, ƙofar Nasarawa za ka kai ni. Mai adaidaita sahun bai ce komai ba, ya ja suka tafi. Juyawa yayi a hankali ya kalli gefensa. Wata matashiyar budurwa ce a zaune a gefensa, fara ce tas dan farinta har ɗaukan ido yake. Baƙaƙen kaya ne a jikinta, babu abin da kake gani sai hannayenta, dan kanta ma a nannaɗe yake. Ta kawar da kanta tana kallon gefe. Abdulmajid gabansa ne yayi wani irin faɗuwa, tsoro ya rufe shi yana tunani ko aljanar ce ta biyo shi. Matsawa yayi nesa sosai da ita, gabansa na faɗuwa. A hankali ya leƙa kafarta, ya ga shi ma a rufe, har a lokacin tana kallon gefe, bata juya ba. Abdulmajid madubin adaidaita sahun ya kalla da ke saitinta. Aljanan nan ya hango ta madubi ta sakar mishi murmushi. Haƙoranta a madadin jajaye baƙaƙe ne masu tsini kamar allura. Wait wait, a nan zan sauka, Abdulmajid ya ce a gigice. Adaidaita sahun bai gama tsayawa ba ya duro daga adaidaita sahun ya sa gudu. Mai adaidaita sahun a guje shi ma ya bi shi, ya riƙe mishi riga yana cewa, ya zaka gudu baka bani kuɗin da na kawo ka nan ba? Abdulmajid doke hannunsa ya ce, cika ni don ubanka, aljana ce a cikin adaidaita sahunka. Alme aljana, Abdulmajid ya ce yana ƙara ɗibawa a guje. Abin mamaki, mai adaidaita sahun ne a gaban Abdulmajid yana ta zuba gudu. Duk wanda ya tambaye su akan mai suke gudu suna cewa aljana ce, shi ma zai ɗiba a guje. Wani da ke zaune a can gefe da duk abin da yake faruwa yana gani, a daidaita sahun ya fara leƙawa don ya ga ko wani abu ne a ciki shi yasa suke gudu. Babu abin da ya gani a cikin adaidaita sahun. Da gudu ya bi su Abdulmajid ya kamo mai adaidaita sahun da tsabar gudu kamar ya tuntsira. Mai adaidaita sahun juyowa ya a firgice, mutumin ya tambaye shi mai ya faru suke gudu. Da sauri mai adaidaita sahun ya gaya mishi yana neman ƙwace rigarsa daga hannun mutumin. Don tun daga lokacin da ya taɓa makala earpiece a kunnensa ya shiga banɗaki yana jin waƙa. Ya ji an sharara masa mari, yake tsoron aljanu. Ko sunansu ya ji sai ya tsorata. Mutumin kwantar masa da hankali yayi ya ce ya kwantar da hankalinsa ya leƙa a daidaita sahun. Babu komai. Mai adaidaita sahun makullin adaidaita sahun ya bashi ya ce masa don Allah ya taimaka masa ya ɗauko mishi adaidaita sahun. Shi dai tsoro yake ji. Abdulmajid sai da ya nisa sosai ya tsaya, gaba ɗaya ya gama tsorata. Bos ya tara ya hau don ba zai iya kuma hawa a daidaita sahun ba. Hankalinsa ne ya kwanta da ya ga bos ɗin a cike.
Ajiyar zuciya ya ringa saukewa yana bin mutanen cikin bus ɗin da kallo, in banda zara idanu babu abin da yake yi. Muhibba kuwa a ranar barci bai ga idonta ba, don kasa barci ta yi tunda ta yi aure ba ta taɓa raba shimfiɗa da Abdulmajid ba. Gashi yau saboda tashin hankalin da masifar da aljana da ta taimakawa ta sa ta, ya sa ta zo cikin ƙannanta ta kwanta. Kewar Abdulmajid ne ya biya dame ta, tana tunanin yau ko mai ya ci, ta san tun da bai zo ba, bai kuma kira waya ba, ta san ba ƙaramin fushi yake da ita ba. Dan ya ɗauka ƙarya take yi, babu wata aljanar da take tsorata ta. Agogo ta duba ta ga ƙarfe 2n dare. Wayar Nafisa ta ɗauka ta kunna, ta yi dialing numban Abdulmajid. Ji ta yi tana ringing amma bai ɗaga ba. A haka ta ci gaba da kiran sai da ta gaji dan kanta ta ajiye wayar. Kuka ta fashe da shi tana tunanin yana ganin kiran ƙin ɗauka yayi saboda fushin da yake yi da ita. Dan ta san halin Abdulmajid, ya tsani ya ga ya bata umarni ta tsallake. To ya za ta yi? Zuwa gidan shine mafita a gare ta, don in ta ci gaba da zama a gidan aljanar za ta iya zautar da ita. Ga Abdulmajid ya ƙi yarda da ita. Da na sani ta ringa yi na taimakawa aljanar da ta yi. Yanzu Surayya da ta rufe ƙofarta bata bari aljanar ta shigar mata gida ba, tana can hankalinta kwance, babu abin da ya raba ta da mijinta. A haka Muhibba ta zauna tana kuka tana tunani. Sai da aka fara kiraye-kirayen sallah ta miƙe ta nufi banɗaki don ta yi alwala. Abdulmajid kuwa ana sauke shi ko canji bai tsaya ya karɓa ba. Ya nufi gidansu da sauri. A tsakar gida ya tarar da mahaifinsa Malam Isa yana shan koko da ƙosai. Mahaifiyarsa kuma tana kicin. Malam Isa miƙewa yayi da sauri. Da ya ga yanda Abdulmajid ya shigo ya ce, "Subhanallahi, lafiya daga ina?" Abdulmajid zubewa yayi a ƙasa yana sauke numfashi kamar wanda ya yi gudu. Hafsat mahaifiyarsa ita ma leƙowa ta yi tana kallonsa. Abdulmajid bai ce komai ba, ya ci gaba da sauke ajiyar zuciya. Hafsa fitowa ta yi daga kicin ɗin ta ce, "Abdul, ba tambayar ka ake ba, daga ina kake da sassafen nan? Ina Muhibbar?" "Malam, an yi lafiya kuwa? Ka gan shi fa duk a firgice kamar wanda aka koro." Hafsa ta ce tana ƙara kallon Abdulmajid. "Kai, bana son shashanci, ana tambayar ka lafiya ka zo mana gida da sassafe? Ina ka baro iyalin naka?" Malam Isa ya ce a tsawace. "Abba, aljana ce ta sako ni a gaba, ta hana ni sakat. Wallahi jiya ban runtsa ba, yanzu ma da na taho sai da ta biyo ni, watakila ma yanzu ta biyo ni gidan nan." Malam Isa da Hafsa haɗa baki suka yi wajen rabka salati. Malam Isa ya ce, "Aljana kuma? Ban gane ba. Kai min bayani sosai, mai ya haɗa ka da aljana? Ina Muhibbar?" Share zubar ya yi ya fara ba su labari tun daga lokacin da Muhibba ta taimaka wa aljanar da ta shiga musu banɗaki zuwa lokacin da Muhibba ta tafi gidansu saboda tsorata da aljanar, da yanda shi ma aljanar ta ringa tsorata shi har a daidaita sahu. Ya ƙara da cewa, "Gaskiya Abba, ba zan iya ci gaba da zaman gidan nan ba don aljanar tana gidan. Wallahi ba dan na ga aljanar da idona ba, na ɗauka ƙarya Muhibba take yi." "Umma, wallahi baki ga aljanar ba." Salati Hafsa ta yi tana tafa hannu ta ce, "Ikon Allah, daga taimako kun janyo wa kanku masifa. Ni Muhibbar ma na fi tausayawa abin da zai firgita namiji kamar Abdulmajid." Saboda tsananin firgita da ya yi, rigar ma a baibai ya sako ta. Lallai tashin hankalin da Muhibba ta gani ba kaɗan ba ne. Malam Isa cewa ya yi, "Hafsa, ba dole aljanu su ringa bibiyar su ba? Kin san irin sakacin Abdulmajid tun kafin ya yi aure. Babu irin faɗan da bana mishi, shine wasa da sallah, baya azkar yanda ya ga ƙannansa na yi. Kai tsaye zai shiga banɗaki ba tare da ya yi addu'a ba, ballantana a zo ga su karatun Ƙur'ani. Yanzu da zaki tambaye shi yaushe rabon da ya ɗauko Ƙur'ani ya karanta, wallahi ba zai iya gaya miki ba. Abdulmajid ne zai ga abin da ya tsorata shi, a madadin yi addu'a sai dai ya kurma ihu. Nan masallaci ya je ba zai je ba, sai dai ya yi sallar a gida. Ki gaya min ya aljanu ba za su sako shi a gaba ba? Duk wani abu da zai kare shi daga sharrin aljanu ba yi yake yi ba, ko ƙarya ne?" Malam Isa ya ce yana kallon Abdulmajid da ya sunkuyar da kai, don ya san tabbas maganar da mahaifinsa ya faɗa gaskiya ne. Don Muhibba ma ba ta fiye sa ɗan kwali ba, kullum gashinta a buɗe yake. Tunani ya hauyi, yanzu akan wannan ɗan ƙaramin dalilin sai aljana ta sako su a gaba. Maganar mahaifinsa ne ya katse masa tunanin da yake, don haka in za ka gyara halinka ka gyara. Matarka ma na ji an ce zama take babu ɗan kwali. Nura ya je gidan kwanaki, na ji yana faɗawa mamanku. Duk wata ƙofa a buɗe take da aljanu za su dame ku. Da kake cewa za ka tashi ka bar gidan, kana da kuɗin kama wani gidan ne? Don in kana tunanin ni zan kama maka, ni ma ba ni da kuɗi.
Gwara ma ka haƙura da zancen tashi. Zan sa malamai su je su yi sauka a gidan, kuma sai ku daina sakaci da addu'a. Insha Allah za ta daina tsorata ku. Gidan ya daina rabo da karatun Qur'ani, in ba za ku iya karantawa ba, ku ranga kunnawa a waya. Nasiha Malam Isa ya yi mishi sosai, ya bashi addu'a. Godiya yawa mahaifinsa, ya miƙe ya nufi ɗakin su da samarin gidan ke kwana, dan barci ne a idonsa. Yana kwanciya ya hau tunanin babu yadda za a yi ya ci gaba da zama a gidan, zai nemi kuɗi ya kama wani gidan. Da wannan tunanin barci ya yi awon gaba da shi. Karfe 4 na yamma ya shirya ya nufi gidan su Muhibba a mashin ɗin ƙaninsa. Yana isa gidan ya samu Malam Hashimu a ƙofar gida yana zaune shi da wani makwabcinsu. Fakin yayi ya tsuguna har ƙasa ya gaishe su. Suka amsa. Malam Hashim tambayarsa ya hau lafiya suke ta gwada wayarsa yana ringin bai ɗauka ba, sai a lokacin ya tuno wayar na gida. Ƙarya mishi da wayarsa faɗuwa ta yi, shi ma yana kira ba ɗaga ba. Malam Hashimu ce masa yi, jiya Muhibba ta zo ta faɗa musu abin da ke faruwa. Dama shi yasa yake neman shi. Anan yake faɗa masa ya sa a yi musu saukar Ƙur'ani a gidan. Insha Allah aljanu za su daina damun su. Godiya Abdulmajid ya yi mishi. Malam Hashimu ya ce ya shiga ciki bari ya kira masa Muhibba. Ɗakin da suke zance da Muhibba kafin su yi aure ya shiga ya zauna. Muhibba da bata daɗe da fitowa daga wanka ba tana zaune a gaban madubi tana so ta shafa mai. Abdulmajid ne ya faɗo mata a rai, ta kasa shafa man, tana cikin tunanin Abdulmajid. Malam Hashimu ya ɗaga labulen ɗakin ya ce mata ta je, Abdulmajid na kiranta, yana ɗakin yayanta. Wani irin farin ciki ne ya rufe ta, ta miƙe da sauri ta zura doguwar riga ta fesa turaren Nafisa ta yi waje. Tana zuwa ƙofar ɗakin gabanta ya hau faɗuwa don bata san ya za su kwashe da Abdulmajid ba. Sallama ta yi ta shiga a hankali. Abdulmajid kuwa dama yana shiga ya haɗa rai. Muhibba sun koyar da kanta ta yi sakamakon kallon da yake jifanta da shi. Sannu da zuwa, Muhibba ta ce tana ƙara sun koyar da kai. Abdulmajid wani mugun kallo ya mata ya ce, Muhibba, ashe baki da hankali? Ni za ki yi wa ƙarya? Ki ce min tsohuwa ce ta yi bara kika bata abinci? Ashe aljana kika buɗe ƙofa ta shigar min banɗaki? Muhibba jikinta ne ya fara rawa dan bata taɓa ganin ɓacin ran Abdulmajid haka ba. Cikin rawar murya ta fara magana, dan Allah ka yi haƙuri, na yi kuskure, wallahi ban san aljana na buɗe ƙofa ba. Dalla rufe min baki, wani irin gargaɗi ne ban miki ba akan kwashe-kwashe? Ai gashi nan kin janyo wa kanki daga taimako, dan babu abin da ya shafe ni. Haka za mu koma gidan a yau. Duk abin da ta yi miki, ke kika jawo kanki. Dan da baki buɗe mata ƙofa ba, da babu yadda za ta shigo gidan. Sorayya da ta ganta ta kulle ƙofarta, kin ga tana can hankalinta kwance.
Tun da ya fara magana hawa yake zubo mata. Abdul, wallahi ba zan iya kwana a gidan ba, ni na san mai nake gani. Abdulmajid ɗaga mata hannu yayi ce, wa ya janyo? Babu abin da ya dame ni, jiya barci na na sha lafiya lau, babu komai a gidana, ke da kika buɗe mata ƙofa ke kike ganin ta, don haka shiru yayi sakamakon ganin aljanar nan da yayi a bayan Muhibba a yanayi na ban tsoro. Ta gwalalo idonta gaba ɗaya tana kallonsa, jikinsa ne ya haurawa, cikinsa yayi wani irin murɗa, ya saki tusa mai shegen ɗoyi, ihu ya saki yana, kimin rai, wallahi ƙarya nake, jiya ban runtsa ba, wayyo Allah na. Muhibba ido ta gwalo tana kallonsa cikin tsananin mamaki don ta waiga bata ga komai ba. Abdulmajid ganin aljannar ta nufo shi ne yasa yayi waje da gudu saboda gigicewar da yayi. Ɗakin su Muhibba ya shige ya kullo ƙofar.
Muhibba ita ma waje ta yau da gudu, duk ta bi ta ruɗe, kicibar suka yi da mahaifiyarta, ita ma a gigice ta fito daga falon da ta ga shigewar Abdulmajid a bakin ƙofar falon. Muhibba, lafiya kuwa? Mai ya faru? Naga Abdulmajid ya shiga ɗakin ku da gudu. Wallahi Umma, ni ma ban san mai ya gani ba. Muna cikin magana ya fito a guje. Muhibba ta ce a daidai lokacin da take ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin su tana, Abdul, lafiya, mai ya faru ne? Abdulmajid da saboda tsaba tsorata da yayi, dan a yau aljanna ta fi masifar bashi tsoro. Ɗan fitsari ya saki a jikinsa ya haɗa gumi, in ban da rawa babu abin da jikinsa yake. Sai da Muhibba ta ƙara ƙwanƙwasa ƙofar ya tuna ashe a gidan su Muhibba yake.
Wani irin kunya da tsoro ne ya ƙara rufe shi. Ya kalli jikinsa da ya jiƙe da fitsari. Muryar Malam Hashimu ne ya dawo da shi daga tunanin da yake, dan Maryam ƙofar gidansu ta tafi ta gaya mishi abin da ke faruwa. Abdulmajid kunya ce ta ƙara rufe shi, ya kasa buɗe ƙofar dan fararen kaya ne a jikinsa, suna ganinsa za su san yayi fitsari. Abdulmajid, ka buɗe ƙofar mana, mai ya faru ne? Malam Hashimu ya ce yana ƙara buga ƙofar. Buɗe ƙofar ya yi a hankali ya yi waje da gudu. Malam Hashimu ya rufa mishi baya. Muhibba salati ta saki tana, Umma, na shiga uku, ko dai Abdul ya gamo yayi?
Maryam ita ma bayan su tabi tana salati, don ita ma Abdulmajid ya tsorata ta, don ta rasa mai yasa shi gudu. Abdulmajid na ƙoƙarin hawa mashin ɗinsa, Malam Hashimu ya riƙe shi ya ce, "Abdulmajid, lafiyarka kuwa? Mai yake damunka? Mai ka gani da ya tsorata ka haka?" Da sauri ya ce, "Wallahi wannan aljannar ce ta sako ni a gaba. Duk inda na yi sai na ganta. Na rasa mai yasa take bibiya ta. Tun jiya ta hargitsa ni, ta hana ni zaman lafiya, duk da ba ni na buɗe mata ƙofar ba. Na rasa yadda zan yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aljanar ka gani ka gudu?" Malam Hashimu ya ce a tsorace. "Eh wallahi, yanzu haka ma tana gidanku," ya ce yana ƙoƙarin tayar da mashin ɗinsa. Muhibba a gigice ita ma ta fito waje, don gaba ɗaya Abdulmajid ya ruɗa ta. Hango su da ta yi da Malam Hashimu ne ya sa ta fasa ƙarasawa wajensu. Abdulmajid kuwa hango Muhibba da ya yi a ƙofar gida ne ya sa ya ja mashin ɗinsa da gudu ya tafi, dan yana jin kunyar ƙaryar da ya mata. Bin shi suka yi da kallo, Muhibba ta ƙarasa gurin Malam Hashimu da ya daskare a tsaye. "Baba, wai me ya ce ma ya tsorata shi ne?" Muhibba ta ce cikin tashin hankali. Ajiyar zuciya Malam Hashimu ya ce, "Muhibba, kuna cikin tashin hankali ke da mijinki, kuna buƙatar taimako." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, wai me ya ce ma? Ko shi ma aljanar ce take tsorata shi? Muhibba ta ce hawaye na zubo mata. "Zo mu shiga cikin Muhibba, maganar ba ta tsayuwa ba ce." Malam Hashimu ya ce yana shiga ciki. Bayansa Muhibba ta bi da saurinta don ta matsu ta ji abin da ya tsorata Abdulmajid. A tsakar gida suka zauna, Maryam ita ma ta matsu ta ji abin da ya tsorata Abdulmajid. Don har ɗakin da suka zauna ta leƙa bata ga komai ba. Magana Malam Hashimu ya fara yi bayan ya goge gumin fuskarsa. "Maryam, Abdulmajid da Muhibba na buƙatar addu'a don sun haɗu da sharrin aljanu. Ba iya Muhibba aljanar ke tsoratawa ba, har da Abdulmajid. Yanzu ma haka ita ta tsorata shi, shi yasa kika ga ya gudu." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhibba da Maryam suka ce a tare. "Baba, yanzu har Abdulmajid aljanar ke tsoratawa? Ce min fa yayi jiya lafiya lau yayi bacci, babu abin da ya gani." "To haka da ya ce, jiya bai runtsa ba, duk inda yayi sai ya ga aljanar." Malam Hashim ya ce yana kallon ɗakin da suka zauna dan gani yake kamar aljanar tana ciki. "Yanzu malam, menene abun yi dan ba mu ga ta zama ba?"
Ai yanzu nan zan je in samu Malam Isa mu yi magana, don dole sai an samu malamai sun taya mu da addu'a. Allah ya raba su da sharrin aljanar, idan ba haka ba haka za ta ci gaba da bibiyar su. Don Allah dubi yadda Abdulmajid ya firgice. Dole Muhibba ta dawo gida, don abin da zai firgita irin Abdulmajid ba ƙaramin abu bane. Malam Hashimu sunan Muhibba ya kira da ke ta riskar kuka, ya ce, "Muhibba, duk yadda aka yi har yanzu kina nan da jin wannan waƙe-waƙen naki da na hana ki. Kina zama babu ɗankwali a kanki, kina shiga banɗaki babu addu'a a banɗaki. Don matuƙar kina nan da wannan halin da na san ki da shi, dole aljanu su dame ki." Muhibba ɗagowa ta da sauri tana kallon Malam Hashimu, don duk abin da ya faɗa gaskiya ne, don hasali ma in za ta shiga banɗaki da waƙa take shiga. Wayarta kuwa kullum cikin rashin caji yake sabida jin kiɗa. Ita da ɗan kwali kuwa dama sai dai in za ta je anguwa. Ita ma tunani ta hauyi, yanzu akan waɗannan 'yan dalilan sai aljana ta sako ta a gaba. Bata ga arna da ke yawo ba ɗan kwali, ga ƙarin gashin da suke yi, suke shiga banɗaki su fito, sai ita aljanar za ta takurawa? Ita bai ta yadda akan haka aljanar ke takura mata ba. To Abdulmajid da ta takurawa fa, shi kiɗan yake ji ko ɗan kwali shi ma zai sa ya ɗaura kansa? San bata yadda wannan dalilin ne yasa aljanar take bibiyar su ba, mugunta ce kawai. Nasiha shi ma Malam Hashimu ya yi mata na in ta san duk abin da ya zayyano tana yi to ta daina, don duk hanyoyi ne na aljanu za su iya takurawa mutum. Ɓangaren Abdulmajid kuwa yana zuwa gida bai zarce ko ina ba sai banɗaki, don Allah Allah yake ya ƙaraso gida. Sai da ya samu minti 10 a banɗaki kafin ya fito. Wajen mahaifiyarsa ya nufa da ke falo a zaune tana kallo. Sallamar da ya yi ne ta amsa, ta zuba mishi ido har ya zauna. Ganin shi ta a wani hargitse. Jin ta ce, "Abdulmajid, lafiya kuwa na ganka haka? Ya su Muhibbar?" "Umma, ina fa lafiya, aljana ce ta sako ni a gaba. Na rasa mai na yi mata. Yanzu ma da na je gidan su Muhibba sai da ta biyo ni. Ban san mai na yi mata ba. Ni ba ni na buɗe mata ƙofa ba, amma ni ta sako a gaba. Yanzu a haka zan na tafiya tana tsorata ni. Sai dai kawai a ga ina gudu sai ka ce mahaukaci, dan babu wanda yake ganin ta ne sai ni kaɗai." Abdulmajid ya ce cikin tsananin damuwa da tashin hankali.
Hafsa shiru ta yi ta kasa magana dan abun yanzu ya wuce tunaninta. To wai me yasa aljanar ta daina bibiyar Muhibba ta koma tana bibiyar Abdulmajid?
Kwantar masa da hankali ta yi ta ce ya bari abbansa ya dawo, za su nemi malami su yi mishi bayanin abin da ke faruwa. Abu kamar wasa ya zama gaske, don babu dama Abdulmajid ya fita sai an ga ya dawo da gudu. Don duk inda ya yi sai ya ga aljana. Daidai da makaranta da ya shiga don ya koyar da ɗalibai sai da ta biyo shi. Yana tsaka da koyar da mathematics ya hango ta cikin ɗaliban, wannan karan a siffar yara ta bayyana. Abdulmajid bai san lokacin da ya wurgar da chalk ɗin hannunsa ba ya sa gudu. Ɗaliban kuwa ganin malamin su ya ɗiba a guje ya sa su ma suka rufa mishi baya. Makaranta tuni ta hautsi ne, ɗalibai suka ringa turkar gudu a bakin titi. Jama'ar gari hankalinsu ya tashi da suka ga yadda ɗalibai da malamai ke zuba gudu a bakin titi. Abdulmajid da ƙyar ya ƙarasa gida, yana shiga gidan ya ga aljanar a bakin ƙofa a tsaye. Ja da baya ya fara yi yana, "Wai mai na yi miki kike bibiya ta? Mai kike so a wajena? Mai yasa kike son ki cutar da ni?" Wani mahaukacin dariya ta kwashe da shi cikin yanayinta na ban tsoro ta fara nufar shi tana,
Abdulmajid, baka ga komai ba tukuna, ba dai ka iya wulaƙanta mutane ba? Zan koya maka hankali, gobe idan ka ga wani ba za ka ƙara marmarin wulaƙanta shi ba. A haka zan ta bibiyar ka har sai ka kusa zaucewa.
Abdulmajid faɗuwa ƙasa yayi sumamme sakamakon ganinta da yayi a kusa da shi. Ƙarar faɗuwar Abdulmajid da su Malam Isa suka ji ne yasa suka yo hanyar waje da gudu. A bakin ƙofa suka ga Abdulmajid a kwance, salati suka yi, Malam Isa ya sauri ya ɗago shi yana kiran sunansa. Hafsa da sabida gigicewar da ta yi, bokitin ruwa ta kinkimo ta fara watsa mishi. Dogon ajiyar zuciya Abdulmajid ya ja, ya buɗe idonsa a hankali. Kuka ya fashe da shi yana, "Na shiga uku, na lalace. Abba, aljanan nan tana so ta zautar da ni, ni da mai taɓin hankali babu maraba. Ta ce na mata wulaƙanci, a haka za ta ta bibiya ta. Abba, dan Allah ku taimaka min, ku raba ni da ita." Abdulmajid ya ce yana ƙara fashewa da kuka. Hafsa da tunda Abdulmajid ya fara magana ita ma take kukan dan tausayin ɗanta take ji. Jarumi irin Abdulmajid ya biya rame ya susuce kamar ba shi ba. Magana ta fara tana, "Malam, dan Allah mu kai Abdulmajid gun wani malami. Ba sai mun jira dawowar Malam Saminu mai ruƙiya ba. Idan muka ce za mu yi ta jiransa, ba mu san ranar dawowarsa ba. Gashi aljanan nan kullum sai ta tsorata shi. Ba dama ya fita sai ya dawo da gudu. In bai suma ba zai tafi banɗaki. Wannan masifar da mai ta yi kama." Hafsa ta ce tana ƙara fashewa da kuka. "Hafsa, ba za ki gane ba. Malam Saminu mai ruƙiya shine kaɗai zai iya raba Abdulmajid da aljanar da ke bibiyarsa. Dan yana aiki da aljanu. Amma duk inda za mu je sai dai a ci kuɗinmu. Yanzu kin ga Malam Jamilu da ya zo ce min yayi na kawo 20,000 ya raba shi da aljanar. Dan ta aure shi, ki ji fa. Amma idan wajen Malam Saminu mai ruƙiya muka kai shi, kuɗin sadaka kawai za mu bashi ya kuma raba shi da aljanar. Tunda kin san shi ya yi wa Aina addu'a ta samu sauƙi." Malam Isa ya ce cikin tsananin damuwa. Hafsa share hawayen da ya zubo mata ta yi ta ce, "To shikenan malam, yanzu yaushe zaka koma gidan Malam Saminu mai ruƙiyar ka duba ka ga ko ya dawo?" "Ai ba sai na je gidansa ba, ina da nambansa, zan kira shi na ji yaushe zai dawo. Abdul, tashi mu shiga ciki kaji? Insha Allahu za mu raba ka da aljanar." Malam Isa ya ce yana miƙa Abdulmajid hannu da ya yi shame-shame a ƙasa yana zubar da hawaye. Abdulmajid miƙewa ya yi suka shiga ciki. Jin ana kira-kirayen sallah ne ya sa ya je ya alwala ya nufi masallaci. Don tun daga lokacin da aljana ta sako shi a gaba ya daina wasa da sallah. Muhibba kuwa tun daga lokacin da Abdulmajid ya zo gidansu ya tafi, take ta kuka gaba ɗaya, ta rasa mai ke mata daɗi. Ta rasa mai yasa aljana take bibiya ta ita da Abdulmajid. Laifi ne don ta taimaka mata? A haka Muhibba ta wuni tana kuka, sai da ta ga ba kukan shine mafita a gare ta ba. Addu'a ya kamata ta dage ta ringa yi. Na Allah ya raba su da aljanar ya kare su daga sharrinta. Da wannan tunanin Muhibba ta dage da addu'a ba dare ba rana akan Allah ya raba su da aljanar da ke bibiyar su. A yau kwana 4 kenan rabanta da Abdulmajid, ko a waya ba ta samun sa. Hakan kuwa ba ƙaramin damun ta yake ba. Shawara ta yanke za ta je gidansu ta ji ko lafiya. Karfe 3 na rana ta nufi banɗaki ta yi wanka ta ɗaura alwala. Ta fito ta zo gaban madubi ta fara shiryawa don so take tana idar da sallar la'asar ta tafi gidansu Abdulmajid. Tana cikin shafa hoda ta hango wannan aljanar a bayanta ta zuba mata ido tana kallonta. Muhibba duk da ta tsorata da addu'o'in da ta ringa yi a zuciyarta, ta daure ta fara magana don ta sha alwashin in dai aljanar ta ƙara bayyana ba za ta gudu ba. Za ta tsaya ta tambaye ta mai take so a wajensu Take bibiyar su? Cikin jarumta da rashin tsoro, Muhibba bakinta ɗauke da Ayatul Kursiyu ta juya. Abin mamaki, bata ga aljanar ba, amma da ta juya ta kalli madubin, aljanar nan ne a tsaye. Bata tsorata ba, ta ce, "Me yasa kike bibiya ta ni da mijina? Mai muka miki? Laifi ne da na taimaka miki?" Murmushi aljanar ta yi, ta ƙara zama abun tsoro. Haƙoranta mai kama da na allura ya bayyana. Cikin muryar da ta fi kama da saukar aradu ta fara magana.
Baki min komai ba Muhibba, laifin mijinki ne ya shafe ki. Ba ni da niyyar in cutar da ke, hasali ma son ki nake yi, don gashinki na burge ni. Waƙoƙin da kike sawa a waya yana sa ni nishaɗi. Don abin da ke kawo ni gidanki kenan. Ba abin da ya fi burge ni da ke kamar in kika shigo banɗaki na ga kina ɗan wanka gashinki a buɗe. Ni son ki nake yi. Mijinki ne dai ya min laifi domin ya wulaƙanta ni, ya mare ni a kan na ce ina son shi. Ya kore ni don na je bara, ya zage ni don na je gidansu neman taimako, don haka sai na rama abin da ya min.
Muhibba da jikinta ke rawa saboda muryarta ba ƙaramin tsoro ya bata ba. Tambayarta take so ta yi mai Abdulmajid ya mata ta ɓace. Addu'a ta yi, ta ci gaba da kwalliyarta. Ƙarfe 4 saura ta fito daga gida ta nufi gidan su Abdulmajid. A tsakar gida ta same su a zaune, Abdulmajid na kwance a kan tabarma yana jin karatun Ƙur'ani. Malam Isa da Hafsa na daga gefensa. Sallamar da ta yi ne suka amsa. Abdulmajid ya ɗago yana kallonta, don a yanzu haka ita yake tunani, don ya yi missing ɗinta sosai, amma ba dama ya je gidansu, don yana fita aljanar za ta kunyata shi, ta sa shi gudu a bakin titi ko ta sa shi sakin fitsari a wando. Muhibba durƙusawa ta yi tana gaishe da su Malam Isa, idonta akan Abdulmajid da ya tsura mata idanu. Gani ta yi ya biya rame kamar ba shi ba, take ta ji hawaye na neman zubo mata saboda tausayinsa da ya rufe ta. Wai Abdulmajid ɗinta da baya tsoro baya son wargi, shi ne ya zama haka abin tausayi. Amsa gaisuwarta su Malam Isa suka yi suna tambayar ta ya mutanen gidan. Ce musu ta yi lafiyar su kalau, dama ta ji Abdulmajid shiru ne kwana biyu, shine ta ce bari ta zo ta ga ko lafiya. Ashe ma ba shi da lafiya, don duk tunaninta Abdulmajid ba shi da lafiya. Hafsa cewa ta yi, ina fa lafiya, aljana ta sako Abdulmajid a gaba tana neman zautar da shi. Tausayin Abdulmajid ne ya ƙara rufe Muhibba, ta ce musu ba a banza aljanar ke bibiyar Abdulmajid ba, laifi ya mata. Zaro ido suka yi suna kallonta. Abdulmajid ya yi sauri ya zauna yana tambayar ta wani laifi ya yi wa aljanar da za ta sako shi a gaba. Ajiyar zuciya ta sauke ta fara ba su labarin abin da aljanar ta gaya mata. A ƙarshe ta ce, Abdulmajid, za ka iya tuna wacce kamara don ta ce tana son ka? Za ka iya tuna wacce ta zo bara gidanku ka kore ta? Za ka iya tuno wacce ta zo neman taimako ka zage ta? Shiru Abdulmajid ya yi yana tunanin wa ya taɓa mara don ta ce tana son shi, sai da ya yi tunani mai zurfi kafin ya tuno ya taɓa zabga wata mari da ta dage tana son shi. Lokacin da Abdulmajid yake zuwa High Institution. Ɗan gayu ne na ƙarshe, yana mugun ji da kansa, gani yake ya fi ƙarfin 'yan matan makarantar, don a ganinsa babu ajinsa a cikinsu. Don ba laifi 'yan mata suna son shi, hakan ne ya sa ya ɗora wa kansa girman kai yake wulaƙanta 'yan mata. Abokanansa sun yi ta yi mishi wa'azi. Wata rana suna zaune a ƙarƙashin bishiya suna hira da abokansa. Ɗaya daga cikinsu yake ba su labarin yarinyar da yake so a ajinsu. Abdulmajid dogon tsaki ya ja ya ce wa abokin nashi, ya yi asara, ya rasa wacce zai so sai wannan baƙar halittar mummuna. Aljana ta fito shawaginta tana saman bishiya tana jin su. Jin abin da Abdulmajid ya ce ne ya sa ta rikiɗe ta koma mutum a mummunar sifa wanda saboda muninta ba za ka so ka ƙara ganinta ba. Ga ta baƙa wuluk. Tahowa ta yi daga nesa ta nufi inda suke. Abokanansa kuwa dama suna da kallon mata. Hangota da suka yi ne daga nesa ne yasa suka fara gulmarta, suna cewa ba su taɓa ganin mai muninta ba. Duk abin nan da suke yi Abdulmajid bai ɗago ba, yana dai jin su. Ganin da suka yi wajen su ta nufa yasa suka ja bakinsu suka yi shiru, suna mamakin wajen wa za ta zo. Tana isa wajensu ta saki murmushi tana gaishe su. Kasa amsawa suka yi sakamakon tozali da suka yi da haƙoranta jajaye da ya ƙara wa fuskar ta muni. Sagir ne ya ƙarfin hali ya amsa gaisuwarta yana tambayar ta mai take nema a wajensu. Murmushi ta ƙare ta ce wajen Abdulmajid ta zo.
Abdulmajid ɗagowa yayi da sauri don duk abin da ake kansa a sunkuye yake. Tozali da ya da fuskar ta ne ya sa ya ji wani zafi a zuciyarsa. Don a rayuwarsa ya tsani mummuna. Gani ya yi ma ta raina mishi hankali. Ya ma za a yi ta ce wajensa ta zo? Cikin haɗin rai ya ce mata lafiya take neman shi? Ba ta da wani ɓata lokaci ba ta ce mishi san shi take yi. Abokanan Abdulmajid kyalkyalewa suka yi da dariya da suka ji abin da ta ce, don sun san Abdulmajid ya tsani mummunar mace. Dariyar da suka yi ne ta tunzura Abdulmajid ya zabga mata lafiyayyun mari guda biyu. Ya ce shi sa'arta ne da za ta ce tana son shi. Zagi ya rufe ta da shi, aljana ta durƙushe a ƙasa tana kuka. Zaginta ya ci gaba da yi kamar zai dake ta, da ma abokanansa na riƙe shi. Miƙewa ta yi ta goge hawayenta ta ce, dan ta ce tana son shi shine zai mare ta? Ɗaga hannu ya yi zai ƙara marinta, su Sagir suka yi sauri suka riƙe mishi hannu. Girgiza kai ta yi ta ce, ya je zai gani. Da zagi ya bi ta har ta bar gurin. Tun daga lokacin aljanan nan ta ringa zuwa wa Abdulmajid a siffar mutane, yana wulaƙanta ta. A almajira ta je gidansu, yana tsakar gida yana cin abinci. Almajira ta ringa zabga bara, tana a taimake ta da na abinci, yunwa take ji. Sai da ta kai minti 30 tana bara, Abdulmajid ko ɗagowa bai yi ya kalle ta ba. Ganin da ya yi ta cika mishi kunne da bara ne ya sa ya miƙe a fusace. Ya kore ta yana ce mata mayya, sai ka ce dole? Aljana kuwa ta ƙara zuwa gidansu da daddare, yana zaune a ƙofar gida, wato ta zo neman taimako. Wai ba ta da kaya a taimaka mata. Ganin Abdulmajid bai kula ta ba ne yasa ta fara ƙoƙarin shiga gidan. Tsawa ya daka mata ya ce mata ajiya ta ba wa mutanen gidan. Zagi ya rufe ta da shi na uwa da uba ya kore ta. Aljana kuwa tana tafiya ta sha alwashin sai ta rama abin da Abdulmajid ya mata. Ita ma ta zautar da shi, wannan kenan. Da sauri Abdulmajid ya ce ya tuno wacce ya taɓa zabgawa mari. Girgiza kai Muhibba ta yi ta ce mishi to ba mutum bace, aljana ce. Salati su Malam Isa suka yi suna sun shiga uku. Abdulmajid kuwa jikinsa ya fara rawa dan ya tuna ta ce ya je zai gani. Muhibba ƙara tambayar shi ta yi ko ya tuna almajirar da ta zo bara da kuma wacce ta zo neman taimako. Abdulmajid sai da ya yi tunani mai zurfi ya ce ya tuna. Nan ma Muhibba ta ce mishi aljanar ce. Abdulmajid hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba, ya ringa kuka yana da na sani. Malam Isa kuwa jin faɗa ne tsakanin mutum da aljanne ya sa ya suru wayarsa ya kira Malam Saminu mai ruƙiya. Malam Saminu mai ruƙiya ya ce mishi dawowarsa kenan daga ƙauye. Ai da sauri Malam Isa ya ajiye wayarsa ya ce musu su zo su tafi wajen Malam Saminu mai ruƙiya. Ba su ga ta zama ba, a haka suka dugunzuma suka nufi gidan Malam Saminu mai ruƙiya. Ba su samu ganinsa ba sai wajen magariba. Suna zama ya ce su je su yi alwala su dawo. Dukansu alwala suka yi, Muhibba kuwa sai addu'a take Allah ya sa ya iya musu tsakani da aljanar. Bayan sun zauna, ya bi Abdulmajid da kallo, gyaran murya ya ce ya san mai ke tafe da su. Don aljanar ta riga su isowa wajensa ta gaya mishi duk abin da ya faru. Don haka ta ce ya cire hannunsa a lamarin don sai ta ɗau fansar wulaƙancin da ya yi mata. Salati suka yi gaba ɗaya, Abdulmajid kuwa ya saki tusa. Kuka ya sa yana ya taimaka ya ba ta haƙuri. Ya daina, ya tuba, ba zai sake ba. Malam Isa da Muhibba ma roƙon Malam Saminu mai ruƙiyya suka ringa yi, suna ya taimaka musu ya ba ta haƙuri. Malam Saminu bai ce komai ba, ya tashi ya shige ɗakinsa sai da ya samu minti 40 kafin ya fito. Ce musu yayi ya samu ta haƙura da ƙyar, amma ta ce ba ta haƙura gaba ɗaya ba, za ta rama nan gaba, yanda masu hali irin nashi za su daina. Amma ta ce insha Allahu ba za ta ƙara bibiyar su ba. Abdulmajid hankalinsa ba ƙaramin tashi yayi ba da ya ji abin da Malam Saminu ya ce. Magana yake so ya yi, Malam Saminu ya dakatar da shi ya ce ya yi iyayensa, don haka ya je su dage da addu'a. Wannan kuma ya zame masa darasi. Addu'o'i ya ba su da shawarwari na hanyar da za su bi su nisanci kansu da aljanu. Godiya Malam Isa ya mishi ya ba shi sadaka suka fito. A taƙaice washe gari Abdulmajid ya je gidansu Muhibba ya ɗauko ta bayan dogon nasihan da iyayen Muhibba suka musu. Dan Muhibba ta gaya musu komai suka nufi gidansu. Suna isa Muhibba ta duro daga kan mashin ta nufi gidan Suraya dan ta yi missing ɗinta sosai. Suraya da ke banɗaki tana wanka ta bar ƙofar banɗaki a buɗe don tun daga lokacin da su Muhibba suka tafi gidansu take cikin matsanancin tsoro. Ko an ƙwanƙwasa ƙofa ba ta buɗewa, sai ka yi magana ta san wanda ke ƙwanƙwasa ƙofa. Da yake Muhibba ta ƙagu ta ga Suraya, buga gidan ta ringa yi da ƙarfi. Tunan Suraya ta wurgar da soson hannunta ta ɗiba a guje ta yi ɗaki. Ta ma manta tsirara take.
Ta fara wa innahu Sulaimanu, sai da ta ji muryar Muhibba ta buɗe mata, sannan ta ɗaura zani ta je ta buɗe ƙofar. Rungume juna suka yi suna murnar ganin juna. A tsaitsaye Soraya ta ringa bata labarin abubuwan da suka faru da bata nan, da irin gudawan da Abdulmajid ya zo ya yi a gidansu. Muhibba in banda dariya babu abin da ta ringa yi, tana riƙe ciki. A nan ita ma ta bata labarin abin da ya sa aljanar take bibiyar su. Suraya tsoro ne ya kama ta, tana Allah ya kare su daga sharrin su. A daren Abdulmajid ango yake sak, dan ya darje Muhibba kamar kayan wanki. To an kwana biyu ba a haɗu ba. Tun daga lokacin Abdulmajid baya wasa da sallah da tashin dare. Muhibba kuwa kullum kanta a ɗaure tana jin karatun Ƙur'ani. Bayan shekara 2 Muhibba na asibiti tana naƙuda. Abdulmajid hankalinsa ya biya tashi, sai kai da kawo yake yi. Dan tun cikin Muhibba na ƙarami Allah ya jarabce shi da son cikin. Bayan awa 1.5 aka shigar da Muhibba, Nurse ta leƙo ta ce Abdulmajid ya zo ya ga jaririyar matarsa ta sauka lafiya. Da sauransa ya nufi ɗakin har yana neman ya yi tuntuɓe. Suraya na biye da shi a baya. Gani ya yi Muhibba ta kau da kanta, ba ta kallon inda jaririyar ke kwance. Bai kawo komai a ransa ba, ya nufi inda aka kwantar da jaririyar. Abin da ya gani ne ya sa ya ja da baya. Jaririyar baƙa ce, irin baƙa ƙirin ɗin nan. Ga ta ƙaton kai ne da ita. Muni iya muni wannan jaririyar ta haɗa. Cikin tashin hankali ya ɗago zai yi magana, Muhibba ta yi sauri ta ce ya yi shiru. A nan ta tuna mishi abin da aljanar ta ce na za ta rama. Shiru ya yi bai ce komai ba. A taƙaice duk wanda ya ga jaririyar da Muhibba ta haifa sai ya girgiza. A haka aka lallaɓa aka yi suna. Muhibba ta ci gaba da kula da jaririyarta don ita bata ƙi jaririyarta ba. Abdulmajid kuwa shi ma haka ya ringa ririta jaririyar don ya san abin da ya shuka shi ya girba. Haka Muhibba ta ƙara haihuwa yara huɗu amma kyawawa. Zainab ce dai ta bambanta a cikinsu, wato ta farin don muni kamar a yanka a ɓoye. Abdulmajid kuwa tun daga lokacin ya daina wulaƙanta mutane, duk wannan zafin kan babu. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Daga Taimako, wanda Sadanaf ta rubuta, sai ni Najib Ishaq Sale da na karanto muku shi. Nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku game da wa'azantar da ku da kuma ilmantar da ku. Duk da labarin nan true life story ne, wato abun ya faru da gaske, amma na yi imani Sadanaf ta baje basirarta wajen tsara shi don ya yi daɗi. Kuma saƙon da take son isar ma jama'a ya ishe su ta hanyar da za su ji daɗin fahimta. Tabbas duniya makaranta ce. Abdulmajid ya haɗu da babban karatu mai kyakkyawan darasi na sharrin wulaƙanci. Dama haka rayuwa take, ka zauna kana wulaƙanci babu ji babu gani. Insha Allahu wata rana sai Allah ya haɗa ka da gabanka tun a duniya. Allah Ubangiji ya karrama ɗan Adam a cikin dukkan halittun da ya yi na duniya. Kai waye da zaka wulaƙanta shi kuma ka yi tunanin Allah zai barka a haka? Ya kamata mu saka hattara a rayuwarmu, musamman haɗuwan nan da muke ta social media, wanda ba sanin juna muka yi ba, ba mu san da wa muke zaune ba, wata rana wani zai maka yanzu ko nan gaba. In Allah ya haɗa ka da mutum nan gaba, wace irin alfarma za ka nema ko a nema a wajenka? Waɗannan duk abun dubawa ne idan muka yi la'akari da cewar duniya kanta is a small place. Ya kamata mu rage wulaƙanta juna, mu fahimci juna, mu zauna lafiya. Ko don rashin dawa muke zaune. Idan ba haka ba, mutum ya yi irin na Abdulmajid. Sakaci da addu'a shine babban matsalar mu yanzu. Tsabar yadda muka sa duniya a gaba. Ya kamata mu dage da askar na safe da yamma don neman tsarin Allah akan dukkan wata azzalumar halitta. Zama ba kallabi, shiga bayi anyhow, yawan kiɗe-kiɗe a cikin gida daga safe har maraice, duk hanya ce ta gayyatar aljanu. Maraba da su da ba su kyakkyawan wajen zama a gidanka da jikinka. Jinjina ta musamman a gare ku ma'abota sauraron wannan channel tamu, musamman waɗanda suka kasance da bibiyar mu tun daga farkon wannan littafi mai suna Daga Taimako har zuwa ƙarshensa, kamar irinsu jarumin jaruman wannan channel tamu, wato Habib Idrisa da Sadiya Muhammad Bello, Queen Khalid, Fatima Fatima, Maryam Musa, Khadija Abdullahi, Fatima Jallo, Maryam Abdullahi, Muawiya Isa Waziri, Dr. Maryam Muhammad Alhassan, Mudassir Isa, Balkisu Muhammad, Habasiya Sallau, Halima Abdullahi, Habil Adam, Hassan Kawo Naka, Fadima Muhammad, Rabi'a Zakariya, Sa'adatu Hassan, Adam Umar, Yasmin Umar, Maryuma, Jamila Aujara, Da Adam Muhammad. Kai da dukkanin masoyanmu waɗanda suke bibiyar mu a kowane lokaci, da wanda ma na kira sunansu da wanda ma ban samu damar kiran sunan nasu ba, sai su min uzuri. Kada dai ku manta, comment ɗinku da liking ɗinku suna matuƙar ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen sankama muku da anto muku gami da mazgo muku waɗannan zafafan littattafai da zafi-zafinsu. Kada dai ku manta, ku yi hanzari, ku yi sauri, ku yi maza, kada a bar ku a baya wajen subscribing wannan channel namu mai suna El Najib Production, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun sauke wani sabon littafi a kan YouTube. Kada dai ku manta, ƙofar tambayoyi da shawarwari a buɗe take, sannan kuma domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namban 08065966036. Mun gode, sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.